Alo alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da bibiyar tashar mota Afirka TV 3 daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin katafaren shirin nan namu mai taken Afirka a yau, wanda muka saba kawo muku a daidai wannan lokaci kai tsaye daga tashar Afirka TV 3. Da misalin ƙarfe 10 na safen agogon tarayyar Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 na agogon Makkatul Mukarrama. Da fatan masu kallo ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna dab da akwatunan talabijin ɗinsu domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini.
Wanda a yau Malam Umar shirin zai kawo mai kallo zango na musamman na bakin zare, kana kamar yadda aka saba jin domin lafiyar ku, yau ma za a kasance da domin lafiyar ku. Haka zalika batun doka da oda da suke tabbatar da zaman lafiya a ƙasa, shirin ya kunshe shi. Sannan daga ƙarshe za a rufe shirin da domin ki. Amma fa ba iya wa'annan abin da na ambata kaɗai shirin ya kunsa ba. Za mu ji waye laye ta waje ba a kansa, za mu shakata da wasu kasidun da la'allama yau za ku fara jin wasunsu, wasun kuma sun taɓa jin wasu daga cikinsu. Akwai dai abubuwan ban al'ajabi wanda idan mutum ya biyo cikin shirin za mu gani kuma zai nishaɗanta da shi.
zai Haka kuma masu kallo za su kasance tare da wani yanki na wato dandazon al'umma da mutane da suka yi wa shugaban tarayyar Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari barka da zuwa daga dawowa jinya da yi a ƙasar London.
Tabbas.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Aikin hajji yana daga cikin ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wanda bayan shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzo ne na Allah, bayan sai da sallah da kuma azumi da bayar da zakka da kuma aikata aikin hajji ga wanda ya sami ikon aikata hajjin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni, ya ce mana walillahi ala nas hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Allah ya farlanta ga mutane su ziyarci ko su kai hajji, su je su yi hajji da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Amma Allah ya ce mana ga wanda ya samu ikon yin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen aya yake ce mana duk wanda ya zama to ya bijire ma umarnin Allah bayan yana da iko, yana da kuma wani bai da wani abin da kuma ya hana shi na uzuri ga iko, kuma Allah ya ce mana ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala bi ma'ana ghaniyun 'anil alamin. Allah ba mabukaci ne dangane da bayi ba, ba wani abin da Allah ke buƙata gare mu, mu ne masu bukatan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da su, gafararsa, rahamarsa, tausayinsa da kuma sanya mu cikin aljanna, kuma muna jin tsoron azabarsa da kuma wutan da yake da shi a ranar tashi kiyama. Saboda haka hajji bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni yace akan cewa ya wajabta hajji akan mu, akan cewa mun san kuma hajji an wajabta shi tun lokacin milla ce na Annabi Ibrahim. Wa idh rafa Ibrahim alqawa'id wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. A lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il suke cikin gina ɗakin Ka'aba, aiki ne suke na Allah, kuma Allah ya umarce su su yi wannan aiki, amma duk da haka suna wai rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana ayyukan da muke. Mutum ne yana bauta ma Allah ta yadda Allah ya umarce shi, amma shi abin da yake tunani, abin da ke damunsa cikin hankali da kwakwalwarsa shine kawai Allah ka karɓa mana aikin nan. Ba wai mu masu ibada da mun yi shike mun buga gaba muna dibi ai an gama karɓa. Kaji suna karɓa, annabi ne na Allah da shi da ɗansa, kuma Allah ya umarce su gina wannan ɗaki wanda zai zama to alƙibla duk duniyar musulmai, ɗakin da kuma za a ziyarce shi, a zo a yi hajji a wajen, a yi umra.
Kuma duk da haka suna roƙo Allah subhanahu wataala, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aikin da kake, ka sa mu yi shi dan kai, ya Allah ka sa mana ikhlasi. Bayan sun gama gina, Allah subhanahu wataala ya ce wa azzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan. Allah subhanahu wataala ya mai umarni akan cewa yayi sanarwa, yayi kuwa daga dangane da mutane su zo su yi hajji, an wajabta hajji. To tun wannan lokaci da Annabi Ibrahim ya yi kira akan cewa a ziyarci ɗakin Allah, a zo a nufi ɗakin Allah da hajji da umara, to ya zamanto wajibi akan dukkan kowa sai wanda ya zamanto bai da hali. Kuma duk wani kowa, duk wani musulmi a wannan lokaci ya zama wajibi akan shi. Kuma kowane musulmi an kira shi daga wannan lokaci. Zancen Bahaushe ya ce maka ai kira ne, ai aikata aikin hajji ai kira ne, ai mu ba kira mu ba. Amma za ka samu cewa ya tai China, ya tai London, ya tai Amurka, ya tai Birtaniya, ya tai ina ne, amma duk wannan wuraren ba a kira shi ba. Amma idan ka ce mishi aikin hajji sai ce ai hajji kira ne, har yanzu ba a kira mu ba. To tun wannan lokaci, lokacin Annabi Ibrahim, Allah ya kira bayinsa. Kowa an kira shi zai ziyarci ɗakin Allah. Dan can ka ce ba a kira ka, an daɗe da kiran kamala tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin Annabi Ibrahim Allah ya kira mutane akan su ziyarci ɗakin Allah. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gana mu cikin wani hadisi kace ya ayyuhal ladhina ya ayyuhan nas inna Allah farada alaikumul hajj fahujju. Ya ku taron mutane, ya ku musulmai, Allah subhanahu ta'ala ya fallanta muku aikin hajji, saboda haka ku yi aiki, ku ziyarci ɗakin Allah da nufin yin hajji ko umara, da nufin yin aikin hajji. Saboda haka yana daga cikin falalan aikin hajji shine Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya kira bayin su shi aikata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kira bayin, ya kira sahabban shi da kuma al'umman shi akan cewa su ziyarci ɗakin Allah da nufin yin aikin hajji, saboda Allah subhanahu ta'ala ya farlanta hajji a kansu. Wani sahabi da ake kira Amr ibn al-As, bayan ya musulunta sai zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan musulunta ya ce manzo Allah ya bashi hannun shi ya mai mubaya'a. Da ya miƙar da hannunsa sai manzo Allah ya miƙa hannunsa sai kuma ya ƙara jaye hannun shi. Manzo Allah ya ce lahiya Amru, Amru me ya faru ne? Ka ce ni miƙo da hannuna kai mana mubaya kuma ka jaye hannu. Ya ce ƙwarai kuwa manzo Allah, yana so na sharlanta ne, na sa sharaɗi. Manzo Allah ya ce wani irin sharaɗi, wani irin sharaɗi kake so ka sa? Sharaɗin da kake so. Sai ke ya manzo Allah, ina son Allah ya gafarta mini abubuwan da na yi can baya kafin na musulunta, irin abubuwan da na yi ko na cutarwa ma musulmai ko wasu abubuwa ko wasu ɗabi'una da na yi aikata da ba su kamata ba, ina so manzo Allah na sharɗanta akan cewa, na sharɗanta akan cewa Allah ya gafarta mana wannan zunubai. Yace haba Amuru, ka miƙo hannunka, baka san cewa musulunci, amma alimta annal islam yahdimu ma qabla, shin baka san cewa musulunci yana rushe abin da ke kafin shi ba? Idan ka musulunta duk wani ayyukan da kai a can baya Allah zai gafarta maka. Sannan kuma baka san cewa kuma hijira yana gafarta, yana rusa dukkan wani zunuban da kai kafin yin hijira. Sannan kuma mahallin shahid, abin da muke nufi a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka san kuma hajji tana rushe dukkan abin da ka aikata kafin hajji. Bi ma'ana da zaka zo ka yi hajji karɓaɓɓiya, to dukkan wani zunuban da ka yi kafin haka Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka su. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin hadisi ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Duk wanda ya yi hajji bai yi wasu ayyuka na batsa ba ko wasu saɓon Allah da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai dawo kamar ranar da ake haife shi, mana bai da zunubi ko ɗaya. Duk wani zunubin da ya zama da shi da duk an shafe mishi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-hajj al-mabrur laysa lahu al-jaza illa al-janna. Hajji karɓaɓɓiya ba wani sakamakon da za a baka ban ka gama hajji wanda aka karɓa, kawai aljanna ne kawai sakamakon ka.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kira mu zuwa ga ɗakin sami alfarma, sannan ya sami aikin hajji karɓaɓɓe. Mutum ko kowa da ya samu zuwa ya yi aikin hajji, Allah ya karɓa ya maida shi mara zunubi, a maida shi kamar yadda mahaifiyar shi ta aiho shi zuwa gidan duniya bai da kowane tabo na laifi.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma muke roƙo ya kare alhazanmu da suka tafi aikin hajji, ya sa su yi aikin hajji lami lafiya.
Amin.
Masu kula da ɗawainiyan alhazai Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Ina jin da wannan ne ma ya kamata Malam Umar da ni da kai da masu kallo gaba ɗayan mu mu je mu shakata da waƙar aikin hajji. Amma wace waƙa ce wannan? Waƙa aikin hajji ta Malam Abubakar Kantama.
Abubakar Alkantamawi.
Eh, Alkantama yugo Malam Abubakar Ibrahim Kantama da Larabci kenan wannan ai.
Alkanta. Eh, to ai ka san akwai wata waƙa da yayi ta, ko in ce kasida, yake cewa tasaudantu hatta zannanil ba'du hariban walakinna qalbi da'iman mutakantimun.
Da ya zo Sudan sai da ya koma ɗan Sudan a rayuwar shi duka, sai da wasu ka ɗauka ma shi kenan ya canza ƙasa.
Eh, eh, gabaki ɗaya.
Eh, amma bai gushe bai yana nan ɗan Kantama.
Ko da yaushe yana da ɗan
To bari mu je mu ji wata kantamar.
To yayi daidai.
To bari mu saurari waƙa aikin hajji ta Abubakar Kantama.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Hajiya ki ji saƙon da zan isar a gare ki da Alhaji mahajjata. Murna za na yi muku da ‘yan wasiyoyin da mutum ba zai ƙi san su ba. Ai aiki lafiya, a yau ziyara a dawo lafiya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To ƴan uwa, da fatan an shakata an ji daɗi da wannan waƙa ta Malam Abubakar Ibrahim.
Alkantamawi.
Malam Umar, jina nake kamar in yi fuka-fiki yanzu.
Allah sarki, to ai shi ma karan kanshi da yayi waƙar ma, ai kana jin akwai wani baiti cikin waƙar da yake cewa kullum ni bukari ina karanta inna safa wal marwata, sai ko in ji menene zuciyata ta ƙuntata, yaushe ne zuwa a gurin guna zai tabbata.
Wal marwata sarki.
To ma'ana,
Ka san da yake addu'a ce malam ta annabi daga cikin annabawa kuma uba ga annabawa, Annabi Ibrahim.
haƙiƙa alaihi salam.
Da ya gama ginin ɗakin shi da ɗansa Ismail sai ya ce waje al'afidatan minan nasi tahwi ilai.
Tahwi ilai, ƙwarai da gaske.
To wannan addu'a da ta karɓu sai ya sa kowa sai ya ji a ran shi yana son ya leƙa wannan ɗaki.
Ƙwarai da gaske.
To Allah subhanahu wata'ala ya kira mu mu je mu yi aikin hajji ba hajijiya ba, don Malam Bakar ya raba akwai aikin hajji akwai hajijiya ƙwarai da gaske.
Ƙwarai. Kuma akwai hajijiya ƙwarai da gaske. To Allah ya sa mu yi karɓaɓɓen haji.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal. To Malam Umar, na san kana ƙoƙarin zuwa mana da likita, amma kafin ka zo mana da likita bari mu dan shakata da abin da ya sawwaka akan faifai, kana daga baya sai ka kawo mana likita ku tattauna.
Masha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallo, barkanmu da sake dawowa bayan hutun takaitaccen lokaci da kuma shaƙatawa da muka yi da ku a wato wannan shiri na wato namun daji da yadda suke rayuwarsu, da fatan Allah ya datar da mu. Yanzu lokaci ne da za ku kasance tare da Dr. Gaddafi Lawal Ɗan Iya, kamar yadda muka gabatar muku da shi satin da ya wuce. Yau ma ya sake dawowa a cikin zangon nan namu na Domin Lafiyar Ku, da za mu tattauna da dakta kamar yadda muka tattauna da shi a makon da ya gabata kan cutar nan da ta zamanto wato ruwan dare, ko wato a ce abin da ya zama hadarin marka, ya game gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda haka dakta, muna maka barka da sake dawowa a cikin zangon muna Domin Lafiyar Ku.
Barka dai.
To ba tare da bata lokaci ba dakta, muna kan magana dangane da abin da ya shafi illolin malaria, yadda ake kamuwa da ita da sauransu, muhimmancin kula da tsafta da abubuwa da dama da aka gabatar. To shin wai mun ji mutum ya kamu da cuta da kashe-kashen ita kanta cutar ta malaria kamar yadda ka kawo a makon da ya gabata a cikin zangonmu. Shin wai ya ake magance ita cutar malaria idan ainihin mutum ta rutsa da shi?
Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku barka da yini. Kamar yadda ka ce, yadda muka yi magana a sati da ya wuce kan cututtukan da suke kamuwa da ɗan adam na rashin tsaftace muhalli. To a yau insha Allahu za mu yi magana akan gaba ɗaya duka cututtukan, tunda yau ne na san insha Allahu yau ne yau mun zo ƙarshen bayani akan waɗannan cututtukan insha Allahu.
To Allah ya datar da mu.
Abubuwan da za mu yi magana akan shi shine ita wannan cutar da kake gani, malaria, su cholera, su typhoid, su tuberculosis, duka wannan cututtukan da ake kamuwa da su na rashin kiyayewa da ƙazanta. Duk mutum idan dai ya ji wani alamu na wannan cutan, ko ya ji zazzaɓi, ko ya ji amai, ko yana jin yana so ya amai, ko ya ji irin ciwon kai, ko mutuwan jiki, ko gudawa, ko ya je bayan gida ya ƙi fitowa.
Kasala.
So duk irin waɗannan matsalolin da mutum ya ji su ko ya ga akwai alamunsu a tare da shi, ɗauke da shi, ya gaggautan zuwa asibiti. Ko bai samu, bai da ƙarfin zuwa babban asibiti, ya samu ko ɗan clinic ne ya je bayani, ya ce ga abu matsalolin da ke damun shi. To daga nan ne za a san yadda za a magance wannan matsalar tashi.
Na'am.
Ita wannan ƙwayar cutar tun da ba wai ganin ta ake ba, kala kala ce, daban-daban ce.
Ƙwarai da gaske.
To dole za a ɗan yi wani bincike a kan shi, za a yi test a gano bawan Allah wannan bawan Allah yana ɗauke da wannan cuta. So sai a san yadda za a magance ta, saboda kowace cuta tana da maganinta insha Haka shine, wannan shine shawaran da zan iya badawa akan yadda za a magance ta.
Ƙwarai da gaske. Yadda za a
Kan mutum ya gaggawa ko ya karambani ya ce shi zai je ya sayi magani.
Ko kuma wani ya taɓa sayan magani irin matsala Ta ni ma bari in je in karɓa gurin shi.
ya sha ya samu sauƙi. Exactly. To ga wannan mutum ya wannan mistake din, saboda mutum yana irin wannan mistake din ya zo kuma ya ja ma kanshi wata matsala daban.
Zamanto ko da irin matsalar ce, ƙarfin jini ba ɗaya ba.
Yawwa, ba ɗaya ba. Kuma wata cutan tana iya zuwa, kamar yanzu mutum ne ya zo da masassara da amai. Cututtuka da yawa suna kunshe da irin wannan masassara da amai da yawa daban-daban.
Ƙwarai da gaske. Ba sai malaria ba.
Sai ya tunanin malaria ne, sai ya ce bari ya je ya sai magani. Mai yiwuwa kuma ba malaria ba ce, tunda ita malaria ƙwayar cuta ce, parasite ce, plasmodium, kuma kala-kala ne.
Wata cutar ce.
To mai yiwuwa typhoid ce, ita kuma typhoid ita ma ita ba parasite ba ce, ita ƙwayar cutar ana ce mata bacteria. To ita kuma wannan Salmonella typhi ne. Kaga Salmonella typhi da plasmodium ba abin da ya haɗa su. Kowane cuta ne, wannan parasite, wannan bacteria, wannan antibacteria za a bashi, wancan kuma antiparasite. So hanyar daban-daban ne.
Kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban.
So in ya je sha maganin wancan kuma yana iya ja maka shi matsala.
Wata matsalar ta ƙaru a ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba.
Haka ne.
Tayyib. To a likita, tunda muna magana ne akan yadda za a kiyaye al'umma musamman kan abin da shafi ta wannan cuta, shin ya za a yi a kiyaye afkawa cikin wannan cuta da ma wasu cututtukan da suke sauran wato kama bil'adama?
To yadda za a yi a kiyaye shine, yanzu mutum ne yana ɗakinsa, kamata ya ce ɗakin nan aƙalla a ce a rana a share shi sau ɗaya zuwa biyu zuwa uku.
Saboda gudun kada yara su zo su yi wasa ko su zubar da abinci ko ruwa ko wani abu. To wannan irin abubuwan nan shi ke kawo ƙwari wuri. Su ƙwari suna son ƙazanta. To kuma ƙwarin za su iya shigowa, baka san daga inda suke ba.
Gaskiya ne.
Kuma kaman good example, kaman ƙuda, yanzu ka ɗauki misali da ƙuda. Ƙuda ba inda baya shiga, yana shiga cikin masai, yana shiga ina, kunkuru, kyankyasai, duk irin wayan abubuwan. Duk inda zaka ga wuri da tsafta, to zai wuya ka ga ƙwari a wurin, saboda su ƙwari suna son ƙazanta. To ƙazantar nan, in suka je suka ɗauko cutar nan, sai su zo wurin ƙazantar. In kuma akwai abincin da kake ci ko ruwan sha ko wani abin da dai ya danganta da wani abin da zai shiga cikin cikinka ya zo ya taɓa, to in dai yana ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar, to za ka iya samu. To sai a kiyaye. Ta ya za a kiyaye? Wurin tsaftace muhalli. Wurin bayan gida a rinka rufe shi da dan na turawa, akwai wanda ake akwai marfi a rufe. Na mutanen mu karkara na gargajiya, shi wannan dan kwano za a samu, shi kwanon nan permanent za a aje shi a nan. Da an yi abin da za an gama, a kulle, saboda kwari na nan ciki da yawa, suna iya fitowa shan iska, su zo su hau abinci ko su hau wani abin da bai kamata ba, kuma daga baya mutum ya zo ya ci bai sani ba. To duk irin wayannan abubuwan in dai aka kiyaye su, insha Allah ba za a mutum ba zai kamu da wannan cutan ba.
To dakta, misali akwai wasu nau'ukan ƙwarin da ba misali rashin tsafta yake kawo su ba. Irin zaka ga wasu ƙwari suna kama da kyankyasai amma ba kyankyasai bane ba. Zaka samu suna shiga jikin ƙofa ko cikin kujeru haka ko wurin ajiye kayan abinci.
Sosai.
Shin wa'annan ƙwarin sun danganci nau'ukan ƙwarin da ke safarar wannan ƙwayar cutar, ko kuma a su ba su da wata illa? Saboda wasu za a yi ta kashe su amma kaga sun ƙi su tafi.
Tamam. To su wa'annan irin ƙwarin nan, su shawarar da zan ba da guda ɗaya ne. Akwai wani magani da ake sawa, ana ce mai insecticide. Akwai masu ce mai kuma gamarin A ne ko gamarin A ake ce mai.
Ya dai danganta.
To akalla a ce a wata dubu bayan wata ɗaya a yi ƙoƙari a rinka sashi duk inda aka san akwai katakai a sashi. To wannan kaga wannan kamar matakan tsaro ne. In ma akwai za su mutu, in ma akwai wa'yansu da suke ƙoƙarin su fito, su ma za su mutu. To insha Allah in dai aka samu aka tore, aka ce bature yana cewa prevention is better than cure.
Kwarai da gaske.
Idan ka san wannan abun matsala ne, in ka kare kanka Yawwa.
ya fi magani.
To in dai aka samu aka rinka tattoshe duk wata hanyar za ta kawo matsala, to insha Allah ba za a samu matsala ba.
Hakika, ƙwarai da gaske.
Insha Allah, da yardar Allah.
To masha Allah. To dakta, za ka samu waɗansu mutane suna da kunnen ƙashi ko kuma ganin irin yadda suka taso, ce tun lokaci kaza da muke a ce kaza bai same mu ba sai yanzu wani zai zo ya nuna mana kaza, ko kuma ganin wanda yake faɗan maganar watakila sun fi shi shekaru ko kuma sun fi shi gogewa ta hanyar rayuwa, sai kaga sun yi kunnen ƙashi da abin da ake gaya musu, musamman ka abin da ya shafi tsafta ɗin ko kuma wani abu. Shin wace shawara kake gani ya kamata a baiwa irin waɗannan mutanen da kuma su masu isar da saƙon, kamar kai misali, wace hanya ya kamata a ba isar musu da wannan saƙon domin su karɓa?
To na farko dai su masu kunnen ƙashi, abin da zan fara ce masa shine ni roƙon su zan yi na farko.
Kada kuma su ji misali a ce kunnen ƙashi su ɗauka ka ba a ɗan kausasa musu, misali wa'anda
da gaskiya maganar ka gaskiya ne, akwai su sosai. Magana ta gaskiya, ni ba abin da zan ci wannan dai, in ka kare lafiyan ka, lafiyan ka ne. In ka faɗa cikin matsala, matsalar ka ce. Sai dai in kai yaro ne ƙarami, iyayenka, mahaifiyarka ma dai almuhim ita ce za ta fi shiga cikin matsala, tunda ita ce nan za ta yi da kai. Shi baba ba wai tsaya zai shi iyaka ya bada kuɗi ya ce akai ka asibiti, ya tafi aikin shi. Mahaifiyarka ita za ta tsaya, in ma amai kai ita za ta goge komai, ita za ta yi. Sai mu tausaya mu iyayenmu, mu yi ƙoƙari mu yi preventing wa'annan abubuwan. Duk abin da muka sani wa'annan mu kiyaye su. Ni zan roƙi mutanenmu masu kunnen ƙashi, dan Allah dan Annabi, ba wai dan halina ba, dan Allah dan Annabi, mu yi ƙoƙari mu preventing wa'annan abubuwan. Duk abin da muka san zai kawo mana matsala, da masu zama cikin ɗaki a sa maganin soro su ce su ba za su fita ba, more especially mace mai ciki. Mace mai ciki yana mugun illantar da ɗanta da ke ciki, ba ma shi kaɗai ba, ita kanta da yara 'yan ƙanana. Wannan maganin yana mugun illantar da su, amma ba za su sani ba sai nan gaba. Saboda shi maganin yana ƙunshe da wani abu ana ce mai organophosphate. To shi yana shiga cikin, in ka shaƙe shi zai shiga ta cikin jini. To akwai receptors da za su zo su wannan ɗin shi, in saka kamu da shi su acetylcholine. Wannan dai yaran mu ne na likitoci, mutane dai ba gane, amma in akwai medical student za su gane. To acetylcholine ne Kamar yanzu nan in mutum ya ƙone a ƙafa da wali ba a ɓata lokaci, ƙwaƙwalwa za ta yi sensing, eh, an samu matsala a can wurin.
Ƙwaƙwalwa za ta Shi zai kawo jin zafi da raɗaɗi kenan.
Jin zafin da komi da komi. To haka wannan saƙonnin da ake aikawa, so wannan acetylcholine ɗin akwai abin da ke zuwa breaking ɗinta saboda sai aiki yadda ya kamata, ana ce mai acetylcholine esterase. So shi wannan organophosphate ɗin zai zo, idan ya zo sai ya blocking ɗinta, ya rufe ta, ta daina aiki, ya toshe ta.
Ma'ana ya toshe.
To kuma wannan ana ce mai parasympathetic da sympathetic. Shi sympathetic ɗin wanda ba za ka iya controlling a jikinka ba ne, kamar yanzu numfashi.
Abu ne da ba za ka iya.
Jinin da ke yawo a jikinka.
Duk baka da iko akan shi.
duk abubuwan nan baka da iko akan su. Yanzu in kana zaune kai ta yin zufa, za ka iya tsayar da zufan? To irin wayannan abubuwan, in mutum na jin bayan gida ko fitsari ko wani abu, zai je yi, kuma in ya gama zai fito. To wannan abin idan mutum ya shiga ya kamu wannan organophosphate din ya shiga ciki, ya je ya toshe, ya tsayar da aikin da da wannan acetylcholine esterase ɗin nan da aikin da take yi, idan ya tsayar da shi, to shikenan sai ka ga ya ta amai, ya ta fitsari, ba control.
Kwarai da gaske. Wannan abun yake yi. Ya zama to ba wata doka ko kuma wani iko da yake da.
Eh, bai iya komi. Amma idan mutum ya sami irin wannan matsalan, ya gaggautan zuwa asibiti, saboda idan ya wuce awa 48 bai ga likita ba, an tsayan maganin da aka yi aka, to akwai matsala babba gaskiya in ya wuce awa 48. To inda za a samu magani, da Allah a rinka taimakawa ana fita, a daina taurin kai, duk irin wayannan abubuwan haƙuri aka kauce.
To dakta, Ana misali yawan cewa a gaggauta zuwa asibiti ko wani abu. To wasu misali da mutanen da suke zaune a karkara ko kuma jin lafazin cewa a gaggauta zuwa asibiti, domin in ba a je ba kuma, wato a garin gyara doro ake cewa za a karya wato kunkuru.
Haka ne.
Shin to akwai waɗansu mutane da na ji ana musu lakabi da kafaɗa chemist, masu sai da magunguna haka a kafaɗunsu ko kuma masu speaker a motoci da sauransu, magunguna dai na gargajiya haka. Wani da ya ji ana wannan farfagandar sai ga to kafin ya je asibiti sai tunanin wataƙila abun ai zai kai matakin da ba a so. Shi yana sai tsaye da mai kafaɗa chemist ya ce ai a bashi maganin kaza, tsaye da amai ko kuma tsaye da gudawa ko yana yawan fitsari ko kuma kaza. Misali kawai sai ya ce a bashi wannan maganin. Shin kana ganin wannan yana cikin shawarwarin abin da ya kamata a ce an yi wa mutane nuraswa a kan su nemi wanda suke da kwarewa akan wannan, ko kuma hakan ya dace?
Ok, kamar yadda ka yi magana, ka tuna min da wani abu. Lokacin da nake yaro, sai mu ce za mu je kemis. To sai na shigo cikin system ɗin, na shigo cikin ainihin medicine ɗin, na san eh ga abin nan da yake. Ashe ba ai shi chemist ɗin nan, shi ba chemist ake ce mai ba, shi pharmacy ne.
Wurin shan magani.
Mu ka san mu muna cewa chemist da muna yara, har yau har gobe zaka ji ana chemist. To shi pharmacy ne wurin da ake sayar da magunguna ne shi. Idan mutum yanzu, kamar yanzu mutum kawai ka je ka gan shi ya rataya magani, ka saya maganin nan, baka san ya lalace ba, ya yi expiring ko bai ba, ka ɗauka ka sha. Instead of ya maka maganin ciwon ka, to sai ya jawo maka wani ciwo daban, tunda maybe ya expiring maganin nan.
Ya tashi aiki.
Ya tashi aiki. Kuma maganin da suke yawo da shi, in zaka lura, duk maganin da za ka gani za a ce maka ga normal degree din da ake so a sa magani. Wani zaka ji an ce a sashi a cikin freezer, cikin fridge. To rana ya duki magani, magani ya narke, ya dawo irin dai abubuwa dai, magani ma maybe aikin shi ma ya riga ya tafi.
Ko da yana da nagartar shi, ma'ana bai tashi aiki ba tunda baya samun kulawa ta sanyi, Ya riga aikin shi ya tashi.
Wannan matsala ne babba. kulawa yadda ya kamata. Duk pharmacy da zaka shiga in wurin magunguna, zaka ga wurin da ɗan ɗumi da ɗan sanyi. Malish nan da muke Sudan, zai wuya ka shiga, zai wuya ka tafiya kafa 10 baka ga pharmacy ba. Kuma in ka shiga duk kankantan pharmacy nan, sai ka ɗan ji sanyi, saboda shi magani ana so a aje shi wurin da ke da ɗan sanyi. Yawwa, to yana da kyau sosai. To amma mutum ya ɗauki magani haka nan kawai ya ce zai sha, ko ya saya a hanya ko akan titi, wannan ba shawara ba ce.
To misali ai tunda muna magana akan karkara karkara, kaga ya kamata misali a ce an yi kira ga mutanenmu, tunda wata karkara ta iya babu wannan pharmacy ɗin, ɗakin shan magani ɗin, wataƙila shi zai kai su ga wato sayan wannan na kafaɗa chemist ɗin. To wani kira za a yi ga al'ummominmu domin idon su ya buɗe, zamanto suna buɗe irin waɗannan guraren shan magani domin ba da agaji da taimakon farko ga mara lafiya kafin a kai ga samun abin da bai kamata?
To wannan shawara ce da zan ba da, shawara ce wadda ya kamata a ce mutane su diba, kamar mutanenmu na karkara. Babban abin da ya dace a ce sun yi shine, a rayuwa haɗin kai yana da matuƙar amfani. Daga inda suka haɗa kai suka zauna, ko ɗan ƙaramin shago ne aka samu, a ce eh a ɗan samu ɗan likita dai wanda a wata Ba zai gagara ba. Ga salarin da ya kamata, ko kansila ne, a je a samu kansila ko ciyaman na cikin ɗan dai karkara, a zauna mutanen anguwa gaba ɗaya, ku ƙaruwa kowa ce, a zauna a yi shawara a ce wannan matsalolin da ake fuskanta ya kamata a ce an ga bayan su. Duk wani bayanin da ne maka na tsaftace muhalli, na kwashe bola, ka a jira wai hukuma sai sun yi, gwamnati. A yi ƙoƙari a haɗa kai, duk wani abubuwan da za su kawo matsala a tushe su. A ce a samu malami, irin 'yan ƙananan cutuka nan da suka fi kamuwa da mutane, su malaria, su typhoid, su waye ne da abu ƙananan da infectious disease ɗin nan dai.
Of course.
So a samu dai duk wani test dai na malaria, na dai bacteria, da total white blood cells, da duk dai irin investigations dai, bincike da ya kamata a yi 'yan ƙananan nan dai ba za su gagara ba.
Bincike da za a yi.
A samu a tabbatar da an dan samu dan shago dan ƙarami, ko shago ne ƙarami, a samu likita da shi wanda zai rinka bincike.
Mutane.
Likita ya rubuta, shi wannan ya bincika ya gani, a ɗiba jini, in fitsari ne a ɗiba, idan bayan gida ne a ɗiba, a bincika a ga meye matsalar shi. In aka ga matsalar shi, sai a ɗan yi mai magani da za a bashi, wato first aid kenan. To in an ga yafi ƙarfin nan, sai a ɗauke shi a kai shi cikin birni a yi mai treatment.
Agajin farko. A kai shi.
Amma a ce a ban mutum yana kwance a ta danna mai magani, ba a san me ciwon da ke damun shi ba, sai ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya yi amai, ya guda, ruwan jikin shi ya tsotse, sai kaga an kawo mutum asibiti.
Gaskiya ne. Ya ci ƙarfin shi.
Muna ganin irin wayannan abubuwan sosai cikin garin nan.
To masha Allah dakta, ana nuna mana lokaci ya kawo, duk da bayanan da kake suna da matuƙar muhimmanci.
Wannan matsala ce sosai.
Saboda haka za mu ja linzamin wannan zango namu sai kuma sati mai zuwa in Allah mai kowa ya samu na da rai da lafiya.
Allah ya kai mu lafiya. Amin summa amin.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, muna tsaka da bayanin yadda ya kamata a ce al'ummomi sun kiyaye mahallansu da kuma al'ummomin da suke rayuwa a tattare da su bisa shawarwarin da dakta yake bayarwa. Lokaci ya mana halin nasa, sai ku tare mu a wato mako mai zuwa domin jin ƙarashin yadda bayanin zai kasance. Saboda haka sai mu ce kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku kasance tare da mu a cikin zangonmu na abin da za mu kawo muku. Kafin nan sai ku shakata da abin da zai zo muku kafin zango, sai mu ce ku huta lafiya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masha Allahu, da fatan 'yan uwa masu kallo sun ji daɗin zangon mu na domin lafiyar ku. Tabbas lafiya uwar jiki ce wadda ba a iya hishi da ita. Da wannan lokaci ne a kuma cikin wannan shiri za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ma al'ummar Najeriya saƙonmu na taya murna na dawowan shugaban ƙasar Najeriya daga jinya, inda ya share wasu watanni yana jinya a ƙasar Burtaniya. Shugaban da ya dawo gida ne jiya, inda al'umma da dama suka tarbe shi. Roƙonmu a nan shine Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, sannan Allah ya taimake shi akan ƙoƙarin da yake yi na gina ƙasa da farfaɗo da tattalin arziki da ma kowane ƙoƙari da yake yi akan ci gaban ƙasar.
Amin, amin. Amin.
Sannan sai kira ga su kansu al'ummar ƙasar shine su taya shi da addu'o'i na Allah ya ƙara masa lafiya da juriya, sannan Allah ya ƙarfafa shi akan ayyukan da yake yi na gina ita ƙasar.
Amin, amin.
Ɗazu a tattaunawan ku kai da likita kun yi magana cewa ƙwarin nan fa sai ana kula da su.
Ƙwarai da gaske.
To wannan yasa nake tunanin ya kamata mu je mu ga wani ɗan guntun faifan bidiyo. Idan muka dawo sai mu ƙara magana, don ka san ƙwarin kala-kala ne, akwai masu ƙafa, akwai masu hannu. Shi ya ba da misali da ƙuda da kyankyasai da za mu nemi yan uwa na control su sa mana wasu fefaye da suke da alaƙa da kula da lafiya da tsafta, don kira ga mutane akan yin hattara.
Da tsafta.
Kana daga bisani sai mu zo mu ga abin da za mu iya cewa a kan shi.
Ƙwarai da gaske.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallon mu, kuna dai ganin wato in kun lura da hoton da aka saka muku yanzu, wato tsaka ce. A wani yanki kuma suna cewa tsakaka, wato tsaka-tsaka, wasu ce tsakaka, wasu ce tsaka, ya dai danganta.
Tsaka-tsaka.
Almuhimmu dai mutane sun ga wato hatsarin da ke tattare da barin komai barkatai ba tare da tsari ba. Wannan ƙwaro, kamar yadda mai tsayar amincin Allah ya mana ishara, duk inda muka gane shi, wato ko mu ko shi, ya zamanto mun kashe wannan ƙwaro.
Lura da cutar da take tattare da ita. Saboda haka mu kula da yadda muke ajiye al'amuranmu na yau da kullum na amfani da musamman muke saka su a jiki ko kuma muke amfani da su kamar wanke baki, kwalli da kuma abin da ya shafi sabulunmu na wanka da soso.
Musamman kaga wannan fa brush ne da ɗan adam yake samun haƙorinsa, wanda saboda muhimmancin haƙori yanzu a sashen likitanci har an yi wannan na musamman, yanki na musamman da mutane suke ƙwarewa a kan shi, na ce mai likitancin haƙori.
Yake wankewa.
Kaga kenan haƙori abu ne mai muhimmanci, ko ba komai a ce mutum bai iya tamna ƙashi, sannan bai iya cin masa, bai iya cin ƙarago ko ƙuli-ƙuli ko bakuru.
Ƙwarai da gaske. Kaga ai an samu matsala. Eh, ko ƙuli-ƙuli ko bakuru.
Eh, to kaga an samu matsala. Malam Umar, ya kamata mu sanar da masu kallo cewa za su iya kallon mu kai tsaye a shafin mu na Facebook da ma sauran shirye-shiryen mu da muke gabatarwa na kai tsaye. Ko yanzu zaka iya ɗaukan wayarka ka rubuta Africa TV 3 a cikin Facebook, inda zaka ga wannan shiri da muke gabatarwa kai tsaye. Sannan ga masu kallon mu a ƙasashen Libya, Sudan, Saudiya da suke kallon mu ta da ma wanda suke kallon mu a wasu ƙasashen duniya ta hanyar tauraron ɗan adam na Arabsat. A sabon sauyi da aka samu shine za su iya rasa mu, amma idan suka nemi rasiba wacce ake ma lakabi da HD za su iya kama mu. Na'urar rasibar HD dai kala-kala ce, wanda a wancan makon mun nuna wasu daga cikin kalolinta. So kowace mutum ya nema zai iya sabon saka a watan frequency na Africa TV inda zai same mu ya ci gaba da kallo. Ga wanda ya samu koken wasu daga cikin uwa ba sa kallon mu a wasu ƙasashe, yana iya isar musu cewa lallai sanarwa ta fito daga Africa TV cewa za a iya kama mu ta hanyar wannan sabuwar rasiba.
Na'am. To Malam Umar, saboda haka yanzu masu kallo, da fatan Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ƙara ba mu ikon dagewa kan abin da zai amfanar da mu duniyar mu da lahiran mu. Saboda haka ina ka cire kuɗi a sayi na'urar HD domin ci gaba da kallon tashar Africa TV 3 musamman, ba zai taɓa zamantowa asara ba ga wanda ya yi hakan. Na da balantana kuma abubuwan da ake gabatarwa a cikin muhimmai da suke da alaƙa da rayuwar mutum ta duniya da kuma ta lahira, da ma wa'insu tashoshin kuma duka za a iya tsinta a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da wannan za mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi zangonmu da za mu kawo muku na wato a bi doka a zauna lafiya. Saboda haka bin doka abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda jin hakan ga bakin mai shi ya fi wato zuwa da kai ya fi saƙo. Saboda haka ku bari ku ji zancen daga bakin masu shi. Saboda haka sai ku kasance da ni da ku ga baki ɗaya. Mu je mu ji menene dokar mu ta yau take wato nuna mana, sai mu ce ku sha kallo lafiya.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Doka da Oda. Shirin da yake tattaunawa akan mahimmancin doka da kuma hanyoyin da ake bi a ga an tabbatar da ita, sawa'un a ɓangaren al'umma ko kuma a ɓangaren hukuma. Shirin Doka da Oda yana tattaunawa akan yadda ya kamata a ce mutum ya rayu cikin doka, sawa'un yana cikin ƙasar shi ne ko yana ƙasar ƙetare. Sannan shirin yana ƙarin haske akan wasu munanan laifuka da mutane suke tafkawa idan sun bar ƙasashensu da sunan sun ci bilis ko sun ci banza, wanda hakan kuskure ne. Yau za mu tattauna akan wasu daga cikin miyagun laifuka da mutane suke aikatawa ko dai a cikin ƙasashensu ko a ƙasashen waje, da kuma illar da waɗannan laifuka suke ma al'umma. Duka wannan da ma sauran abin da za mu tattauna, za mu tattauna su ne da Barista Muhammad Muttaka Mahabub, malami a jami'ar koyar da aikin ɗan sanda da take Wudil a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Barista, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum jama'a.
Yau to barista, a zaman mu na baya mun tattauna akan matsalar da ake samu wani lokaci ga mutanen da suke barin ƙasashen su je wasu ƙasashe, sai su riƙa wasa da doka da oda.
Na'am.
To ni na hango wasu illolin da sun mafi wannan. A cikinsu wani lokaci akwai fataucin ɗan adam kan shi.
Na'am.
Idan wani ya je wata ƙasar ya yi badakalarsa ya ji daɗi, sai ya ga to bari ya fara ma fataucin wasu mutane yana sa su wannan ƙasar.
Yawwa.
La'alla wa'annan illar da za su ma ƙasar ma sai tafi wadda shi ya yi a baya.
Ƙwarai.
Me barista zai iya ce mana dangane da fataucin 'yan adam da ake daga ƙasa zuwa ƙasa?
To ai kaga saboda ma shi bala'insa fataucin ɗan adam, sai zamanto ma ba a iya an gamsu da doka ta ƙasa ɗaya ba, sai aka yi dokar ƙasa da ƙasa.
Na'am. To. Na'am.
Wato wannan abun ya kai bala'in da sai mun yi taron dangi.
Wata doka ce ta duniya, ƙasashen duniya suka haɗa kai.
Convention ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda an ga cewa bala'in wannan ya kai dole sai mun ma yi gangami.
To. Na'am.
Ba ma wannan ba ordinary sata ba ce, ba kuma fashi ba ne.
Na'am.
Wato waɗannan gabaki ɗaya ana import haya abin yan fashin ake kaya gaba ɗaya.
To au watan ɗauko garin a tsamo wannan a kawo shi ƙasar.
Eh, ba wai ba fashi ake zuwa yi ba.
Ina.
Ba fashin kawai ake zuwa yi ba. A yan fashin gaba ɗaya kake ɗaukowa ka kai wata ƙasa.
Na'am.
Ko ku mutane ne kake ɗauko su gaba ɗaya karuwai ka kasu wata ƙasa. Ko ku a'a mutane ne ga su nan dai irin wani an kace za ka kawo mutane.
Na'am.
To ai mutane ne iri iri za ka su.
Da na banza da na iska da wofi da kowa ma.
Yawa. Yawa. A da
Na'am.
tunda muna yara har muka duk har sai da na kusan yanzu, ni ban taɓa jin an ce an yi fashi a Saudiya ba. Kuma ba na jin wanda ya shekaru irin na kusan 50 ya taɓa ji shekara 40 bayan an taɓa fashi a Saudiya. Amma da aka fara fataucin mutane,
Na'am.
sai aka fara fashi, an samu fashi a Saudiya.
Kai co. Abu bai daɗi ba.
Ba su kashe ƙasa ba.
Sun kashe.
Madalla. Yanzu da ba don ita gwamnatin Saudiya ba ta tsaya tsayin daka, ya kake tsammani?
Da shi kenan an ruguza musu tattalin arziki, an ruguza abubuwa da yawa, rayuwar al'umma ta zama ba kwanciyar hankali, ana zaman ɗarɗar.
To kuma dukkan alama abin da ya kawo waɗannan yan fashi, shigar da su da aka dinga yi shine traffic wannan ɗin ya kace fatauci.
Fataucin ɗan adam.
Saboda barayi ne sai a ce musu to shikenan ku zo za mu muku aiki, za mu kai ku can. In mun kai ku can za ka biya ni.
Ƙwarai.
Kai kuma to kai kuma awa da adam baka san ko a can ba.
Kamar ko barista ka sani cewa suke zama maka aiki haka ne. Na'am.
Kawai sai misali kawai ni yanzu kawai sai ka ce ba zan kawo ka Sudan ka biya ni. To ni kuma awa da adam ban san ko a Sudan ba. To in yi me in biya ka? Ka yi tunanin wannan fa. Kuma kai ba aiki za ka bani ba.
Wato duk ma yanda zan yi dai kai kawai kuɗi.
Madalla ni in kawo. To kenan ni kuma duk wata hanya na ganta ba zan yi ba.
Haka ne.
Ko kuma in aka zo sai ka ce mun to shikenan tunda babu yanda za ka yi ga abin da ya kamata ka yi.
A haɗa mutum da munanan mutane miyagu.
Yawwa, watakila in sa ko nonon wannan masu sata ko kuma karuwai. Mace an kawo ta mace tana aikatau sai a ce to shikenan ai wannan aikatau ma yaushe zaki biya da aikatau.
Ƙwarai. Da za a daɗe.
Ai kamata yayi a haɗa ki da mutane ki ci arziki.
Kaico, kaico.
To ku kuma ba kuna nan kuna zaune lafiya. Haka kawai mutane suna kawo muku bala'i. Kaga shine ayi fataucin ɗan adam.
Ƙwarai shi ne.
Ko ba haka ba?
To ranka ɗin menene illar shi? Yanzu mun ji ƙasar da aka je mata an kawo mata bala'i.
Hmm?
Su masu yin da kuma ƙasarsu da suka baro, akwai wani mummunan tasiri da hakan yake bar ma ƙasar?
A ba suna ɓata sunan ƙasar ba?
Ƙwarai haka ne.
Ƙasarsu ba sa ɓata sunan ƙasarsu?
Suna ɓata.
Ba ka ji ana kama mutane a ce 'yan Najeriya ne a Malaysia? Ka ji an kashe su?
Haka ne.
Ba ka ji ana kama mutane a Saudiya? Ka ji an ce 'yan ƙasa kaza ne? Ka ji an kashe su? Ai wannan a ce ma ɗan ƙasa kaza ne ka cuci ƙasarka.
Wata harkar diplomasiya hakan ci baya ne ga ita ƙasar taka.
Ai kuwa ko a hankalce ma za ka a ba ta kasa magancewa ba ne.
Cewa ta kasa maka tarbiyya.
Ai ko ina ba magancewa ake kasa yanzu Saudiya ba a samu masu laifi? A kasa kana kasa gama ko ina akwai mutanen da suke fita daga doka da oda.
Akwai su da yawa. Haka ne.
Babu inda za ka je ka tadda babu wani ba a laifi. Ka gane ko?
Sai dai ya zama na wasu akwai sassauci, na wasu kuma yayi yawa.
Sai dai wani ako ya danganta da zafafawar da gwamnati ta yi. Sai ka ga wani waje da ɗan sauƙi. Ai ko yanzu a Saudiya ɗin akwai unguwoyin da in ka shiga za a buge ka.
To fa.
Akwai unguwoyin da in ka shiga ba za a buge ka ba. A nan Sudan akwai unguwar da in ake haura a yi sata da dare. A unguwar da nake ba a yi sata.
Haka ne.
Kuma ba masu kuɗi ba ne unguwar. Misali nake baka.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne barista.
So ko ina ana samun wani yanayi. Amma maganar dai da muke akan cewa wannan bala'i ne.
Na'am, yana tasiri ga dukkan ƙasashen ƙasar da mutum.
Kuma wannan shi yasa ake da Interpol, akwai police na duniya da duniya.
Folis na duniya kenan ko na ƙasa.
Ko ina a duniya akwai su.
Na'am.
Su Interpol sunansu.
Su na'am, to su ko me aikin su a taƙaice, tunda in la'alla in mun zo bayani akan 'yan sanda ba lalle ba ne su mu sako su, to tun yanzu mu ji eh ƙwarai yanzu gaɓar su ce wannan.
Yawwa. Eh, shine ai saboda mun zo nan ne. Ma'ana kenan tunda an ce za mu yi taron dangi. Mu jama'a ƙasa da ƙasa mu tari dangi mu yaƙi waɗannan bala'i.
Na'am.
To a ta yaya za mu yaƙa?
To abin da za mu yi yaƙa sai ne mu da muke Najeriya, amma an yi laifin an gudo Sudan. To ku Sudan sai ku taimaka mana. Za mu gaya muku cewa criminal wani ya shigo, ko kuma akwai tunani ana zaton wani zai shigo. Kenan ku yanzu Sudan, tun da in ya gudo Sudan kenan mu wataƙila zai mana wuya kama.
Mu ba mu san Sudan layi bayan layi, anguwa bayan anguwa,
Ya ba za mu ga ka iya shigowa ne, dan sandan Najeriya zai shigo Sudan ya kawo mutum ne?
Ina fa.
Ba ƙasarsa ba ce.
Ba ƙasarsa ba ce, bai da wannan hurumi.
To haka ita ma Sudan, ita ma ana iya samu yanzu wani mujrim ya yi laifi sai shiga Najeriya. To sai a ce to yanzu ai kuma wannan ke ma sai ki taimaka mana.
To ki kamo mana mujrimin.
Eh, mujrim wani kaza ya shigo.
Mu kuma ku kamo mana kuma na ku miƙa.
Kaga shine Interpol police. Shi yasa abin da su mutane ba su gane ba. Wani lokaci kawai kana cikin abin ka sai kaga kawai ka zo airport an kama ka. Abin da su ba su sani ba shine cewa duk mutumin da ake zargin sa, wato yanda ka san kana aika message a waya, duk wanda suke cikin contact ɗinka su samu, haka Interpol suke duka duniya.
Saƙo Duniya?
Da sun yi clicking sun ce Mahabub mai sufa kaza yana ana zargin cewa yana kai ƙwaya Saudiya, ko kuma shigo Sudan da yake yana fita, ana zargin yana kawo barayi. To gaba ɗaya Interpol na duniya kowa sai ya ga wannan, ga su, ga sufa, ga sura, ga komai.
Da
Duk sai a ce to kuma a zama on alert duk inda na je.
Kowa ya sanya ido duk inda aka ga wani.
Duk inda na je na kai passport ɗina. Shi yasa in ka ba su passport sai an duba kwamfuta.
Ƙwarai, a saka lambar shi a gani a yi wane ne.
To baka san kai abin da suke ba. To su masu zuwa suna laifi a shirman su, su ca suke ba wanda ya san sun tsira. To kaji saboda bala'in laifuffuka irin wannan kaman trafficking
Ne ai suna da yawa. Bayan wannan wani lokaci akan yi wato damfara.
Yau, 419.
Wanda Bahaushe ke ce mutu 419. Sai mutum ya ga tunda ya bar ƙasar su nan zai ci karansa ba babbaka kuma ya koma gida. Wato ita kanta tana cikin
Kwarai da gaske. 419 ai kaga gashi baka ga ai yanzu ka san ta 419 da ake ta talakawa ta da irin wacce ake zuwa su yi a Saudiya su yi sihiri, su balarabe dabo dabo. Ai ka san an wuce ta yanzu ko?
An wuce ta.
Yanzu da computer ne ake yi.
Mugunta.
Crime na computer. Kana kuɗi suna banki, kai kana nan Sudan, ka aje kuɗinka a account ɗinka a New York, kawai wani barawo kawai a Niger sai kai kwashe sai na ya mai.
A datsa
To wannan yanzu nan aka kai.
Tofa.
Kaga shine cyber crimes. Now yanzu su kansu police suna daga cikin irin waɗanda aka training ɗinsu a wani abu.
Na'am, su ma su wannan.
Suna yi yanzu, suna da irin waɗannan abubuwa. So duka dai waɗannan abubuwa ne waɗanda yake a dole ne bayan da za a yi kasalin duniya ba taɓa zama ba laifi ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma abin da mutane su ba su sani ba shine cewa ana iyaka ƙoƙari a ga cewa an rage laifi. Shi yasa mutum yake mamaki. Yau aka zo aka ce akwai wani wanda ya shigo nan, wannan gashi Mahabub ya shigo Sudan tun wajen wata 5. Da an gaya 'yan sanda aka ce musu amma wannan shine ake tuhuma da wannan mummunan fashin da aka yi, Allah kiyaye. Ka gane ko?
Na fahimta, barista.
To abin da zan sa a raina si ba za su ba sanna nan ba.
Ƙwarai, ok, na'am. Ko ba ma za ka san cewa an faɗa musu ba kai da farko.
To Kawai sai in ga an gama ne. Allah kiyaye.
Na'am, amin amin.
To mutane su da suke waɗannan laifukan abin da ba su sani ba kenan.
Wato dai barista, a taƙaice in na fahimci ka shine mutum ba ma wanda suke rayuwa a ƙasashenmu na Hausa, Najeriya, Nijar da Ghana da sauransu ba, duk inda mutum yake a duniya sai kuma ƙaura ko wani dalili ya sa ya tafi wata ƙasar, to kawai idan a ƙasarsa yana bin doka da oda, ya ci gaba da bin doka da oda a wannan ƙasa, kar ya ɗauka in ya zo ya yi laifi ya koma ƙasarsa shikenan ya sha.
ya sha,
Bai sha ba.
Ya san akwai police Interpol. Bari in baka misali. Akwai mota da aka sace da makarantar mu ta 'yan sanda. Da aka sace ta sai aka tafi da ita Nijar. 'Yan sandan Najeriya suna da wani satellite tracker. Ba irin wannan tracker ta MTN ba. Ta fi ta MTN. Hatta hotel ɗin da yake kwance ana gano shi daga Wudil. Sai da ya fara zama a Maradi. Ana kallon shi. Mu muka je mu karɓo motar. Siye da ya kai ta Yamai ya ajiye ta. Da aka tashi aka tura driver. Aka ce to da Interpol guda ɗaya.
Aka ce musu to ku je mai, tun da Allah ya yi su a duniya ba wanda ya taɓa zuwa Yamai a cikinsu. Suka shiga Yamai daga Wudil ake gaya musu cewa ga ku je layi kaza, ku hau mota, ga mota sun zo unguwa.
Mm.
Aka ce to ga mota na tsaye, kai direba ai ka san ta, eh ga ta, ga ta ƙwaya.
Ita ce.
Ita ce.
Na'am.
Satellite yake gani daga Wudil, daga Kano yana ganin Yamai.
Mm. Yamai. Mm.
Sannan aka je ga Interpol, dama an ga Interpol
Watan su 'yan sandan duniya na jamhuriyar Nijar aka faɗa musu cewa to ɓarawo ya ɗauko mana motar mu, sannan ya zo da ita nan.
na Niger ƙwarai da gaske. Yes, kuma ku ba mu izini mai amfani da satellite ɗinmu mu gano shi.
Ok, na'am, tun farko suka ce ba matsala.
Mun gano shi, eh ba matsala, ku gano shi, in ku gano shi ku kama shi. Saboda haka in ana so sai zama an harba.
Wai shi yana ganin yanzu ya canza ƙasa, ya yi watan jarimarsa ko laifinsa a nan Najeriya, ya kuma gudu wata ƙasar daban.
Yawwa, yawwa. Kuma da ma ya tafi bai tsaya da Magaran ba, bai tsaya Maraɗi ba, a sai ya tafi kusan ƙarshe.
Eh, duk wata iyaka ƙarshe. Na'am.
Wataƙila daga nan ya wuce.
Kuma ya je garin da ake da cunkoso tun da ai capital city ne, babban birnin tarayya ne na jamhuriyar.
Yawwa. Kuma nan ne aka fito waɗansu daga cikin irin tourist nan da ake sowa, nan ake, ta nan ake biyowa.
Eh, to watan wata ya yi aiki shi ma da ƙwaƙwalwa, in an sayo mota daga Kwatano ko Benin za a biyo da ita daga nan a sake dawowa da ita ƙasar.
Kaga sa yawwa sai yes. Haka Algeria, kaga ana ta kasa nan, kaga sai ya ɓadda sau.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga ai mutane su ba su san cewa 'yan sanda suna da wannan kayan aikin ba.
Ƙwarai da gaske.
Kaga da yake watakila abun nasu ne shi ya same su.
Eh, sai na ku dai barista, sai kuka kawo kayan ku da wuri. To ai fata miki a kowane abu na al'umma a yi ƙoƙari.
Kaga so to kaga duk lokacin da aka ce shi mujrim yana abun shi, kenan shi ɗan sanda watakila bai niyya ba ne ya kama shi, ko kuma ita gwamnati bata tashi, bata hankalinta bai kakan shi ba.
Na'am. Mm. Eh. Na Indiya yayi niyya. Amma in ya kawo muddin in kere na yawo.
Yawwa, yawwa.
Na'am.
To don haka ina son ɗauki wannan dama in yi wa dukkan waɗannan 'yan ƙasashe na Afirka nasiha wanda suke zaune ƙasashe irin namu kamar nan Sudan da wasu ƙasashen.
Mm. Mm. Na'am.
Ya kamata su mutunta kansu kuma su mutunta ƙasarsu, kuma kar su dinga tunanin cewa wai sun sha.
Mm. Gaskiya ne. In sun yi laifi ba sha ba ne.
Ba su sha ba.
Mm.
Yawwa.
Na'am.
Saboda kar su dinga tsammanin wai kawai a nan ai babu 'yan sandan Najeriya. No, no, akwai 'yan sandan Najeriya. 'Yan sandan Najeriya su ne Interpol.
Na'am.
Yanda za mu a za 'yan sandan Najeriya su musu magana, haka can ma in Sudan wani abu ya faru, 'yan sandan nan in suka tashi suna muna da Interpol a Najeriya su musu magana.
Mm. Su in na fahimce ka, su wa'annan 'yan sanda na duniya ko na ƙasa da ƙasa, zai yiwu ita Sudan ta ɗauki 'ya'yan Sudan ɗin ta musu wannan training ɗin ya.
Yawwa. A ai daman 'ya'yan Sudan ake ɗauka.
Na'am.
Kowace ƙasa 'yan ƙasa ake ɗauka.
Amma kuma suna da ƙwarewar yin aikin duniya.
Amma su kuma kawai aikin da suke yi na ƙasa da ƙasa ne.
Mm.
Babu ruwansu da ɓarawon ya yi satan mota nan a Sudan. Babu ruwansu da shi.
Na'am. To.
Saboda ba aikin shi ba ne.
Na'am. Amma in yi daga wata ƙasa ya shigo shine aikin su.
Yawwa.
To barista, a nan dai za mu sake dasa aya. Masu kallon mu, a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu na doka da oda. Sai a wani zaman idan Allah ya kai mu. A madadin barista Muhammad Muttaka Mahbub, wanda shine baƙona na wannan shiri, ni naku Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance da shirye-shiryenmu na Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
To madalla da barista Muhammad Muttaka Mahbub da wannan wato namijin aiki tare da Malam Umar Alhaji Yusuf, sai mu ce sannunku da karantar da mu doka da kuma yadda ya kamata a ce doka ta kasance da duk ɗan ƙasa na gari ya kuma wato ya riko da wannan doka.
To.
Saboda haka yanzu lokaci ne da za mu buɗe layi ga masu kallo domin su ake yi.
Mu ji daga bakin su sannan kuma mu karanta musu wasu daga cikin wasiƙun da suka aiko mana, amma a taƙaice, saboda har yanzu muna da wasu abubuwa da dama kamar himma ba ta garago, bakin zare da kuma Mace 'yar gatar shari'a.
Mu ji daga bakin su, wasiƙun da suka aiko mun a taƙaice. Ƙwarai da gaske.
To amma Malam Umar, duka kafin nan zan ƙara tunatar da masu kallo cewa za su iya kallon mu kai tsaye a shafin mu na Facebook, wanda duk lokacin da ka ji sha'awan kallon Africa TV ko ina kake a faɗin duniya, kana iya rubuta Africa TV 3 a cikin watan wayarka ta hannu ko kuma a na'urar da kake yin Facebook da ita, kana za ka ga abin da muke gabatarwa a wannan lokaci. Haka zalika masu kallon mu daga ƙasashe daban-daban na duniya akan tauraron ɗan adam na Arabsat za su iya rasa mu saboda wasu soye-soye da aka yi, amma da zarar sun nemi HD receiver za su iya kama mu, inda za su kalle mu raɗau. Sannan kuma samun HD receiver zai kasance ne a garuruwan da suke, saboda ita ma ta zama ruwan dare gama duniya, ba a babace mai wahalar samu. Idan sun samu mota su yi ƙoƙarin saka frequency mu, inda bayan sun saka za su kalli tashar. Da fatan za ku hanzarta wajen nemo HD receiver domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Yanzu kamar yadda muka alƙawaranta muku, za ku ji wasu daga cikin wasiƙunku. Bari in buɗe da wasiƙar da ke gabana mai cewa: "Salamu alaikum, tashar alkhairi, tashar albarka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka."
Amin.
Amin. Don Allah me yasa kuka daina nuna shirye-shiryenku? Allah sarki, wannan a satellite. Malama, ba daina nuna shirye-shiryen muka a satellite ba, muna nan. Amma sai an sami HD receiver za a iya kama mu.
Musamman a ƙasashen
a Saudiya da Libya da nan Sudan. Kusan mun shaida cewa wa'annan ƙasashe muna da masu kallo da dama. Sannan kuma suna kallon mu ne akan Arabsat. Har yanzu ga wani mai cewa: "Assalamu alaikum, ina muku fatan alheri. Sako daga Abubakar Muhammad Abdul Gezawa." Wannan Bakano ne ya shigo kenan, Malam Umar.
Tarayyar Najeriya.
Daga tarayyar Najeriya. Masu kallo, haka zalika za mu buɗe muku layi domin kuma ku tofa albarkacin bakinku ko ku isar da. To kafin in gama faɗa ma dai har layin ya buɗe kuma an samu wani ko wata akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to barka da wannan lokaci.
Eh, barka malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Malam Abdulhamid daga ƙasar Ghana.
Malam Abdul Samad daga Ghana.
To masha Allah, masha Allah, ya mutanen Ghana?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To a dai
kallon shirye-shiryen ku kuma muna karuwa da su ƙwarai da gaske.
Na'am, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya yake sosai. To mun gode ƙwarai da gaske.
Na kalli da ga hadisi na Malam Abdul Wahab Abdullah.
Na'am.
Sheikh Abdul Wahab Abdullah.
Sharhu Sunan Abi Dawud.
Ko da aya ta zaka min daga da lambar wayarsa.
Oh na'am. To yayi. Insha Allah yanzu ka iya barin namban ka a wajen yan uwa na control. Bayan an nemi izinin malam, insha Allah za a iya turo maka. Yanzu kai ka bada namban ka, yan uwa na control za su daga wayar ka sai su karɓa. To yayi, yan uwa na control sun daga lambar Malam Abdulhamid. Muna sanar da masu Abdulsamad ko? To muna sanar da masu kallo cewa shi amfanin wannan zango shine ba ku damar shigowa ku faɗi abubuwan da wasun ku suka rubuto, wasun ku kuma ba su samu rubutowa ba.
Kafin ita akwai waya da ke shigowa yanzu.
To ai sai mu amsa waya mu ajiye wasiƙa.
To masha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Abdu daga tarayyar Najeriya ne ko Nijar?
Ko Baba Abdu tsohon soja ne?
Eh, shi daga alama.
Alhamdulillah, ya mutanen da Magaram?
Kowa na lafiya fiya ne yau na ji mun ji malaman mu da ku wallahi.
Allah sarki, haka ne kan gaskiya. Ai ko sallah na miƙa wa Baba Abdu gaisuwa.
Haji Umar Yusuf, lafiya salau?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya labarin darakta?
Amin, lafiya shi ƙalau. Ko satin da ya wuce ma ya kasance da mu cikin wannan shirin inda muka tattauna akan abin da ya shafi kammala musabaka. Insha Allah kuma la'alla mako mai zuwa zai kasance da mu.
Allah zai kama muku, Allah ƙoƙari wallahi.
Amin, amin. To Baba Abdu, kai a nan ya kamata ma in baka dama ka isar da sakonnin gaisuwa. Baba Abdu mutum ne mai jama'a a wajaje daban-daban a duniya. Ko da mutum biyu uku ne ya isar ma da saƙon gaisuwa.
Na gode. Ga gaisuwa ta nan wajen Dr. Malam Isa.
Na'am.
Aliyu Fantami.
Masha Allah.
Dr. Malam Isa Aliyu Ibrahim Pantami.
Na'am.
Na'am.
Da kuma Dr. Bashir.
Dr. Bashir Aliyu Umar ko?
Yawa, Dr. Bashir Aliyu ba.
Na'am.
Da kuma Dr. Mansur.
Na Mansur Ibrahim Sokoto.
Ibrahim Sokoto.
Gaskiya ne.
Wallahi muna amfani da su, Allah ya musa kai ta alheri.
Amin, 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 amin.
Mun gare mu wannan makaranta ce ba karama ba, muna amfani da su yadda ya kamata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah sa wannan gaisuwa ta wata isa mun su albarka annabi Qur'ani.
Insha Allah za ta isa, insha Allah za ta isa, insha Allah za ta isa.
Wallahi mun gode Malam Yusuf, mun gode, Allah ya da albarka, mun gode wallahi, Allah barku. Allah ya da kwanuka mai ta zama haka, albarka alqur'ani.
Gaskiya ne, mun gode ƙwarai da gaske. To yayi kyau, Baba Abdullahi.
Malam la ilaha illallah, kana gaida kowa da kowa.
To duk za su ji insha Allah, duk za su ji insha Allah.
Eh, duk malaman nan naku a gaida su, muna girgiza musu wallahi, muna girgiza musu, zakallahu khaira.
To masha Allah, yan uwa na bayan fage, Baba Abdu yana mika muku gaisuwa. To mun gode, Baba Abdu, sai mun haɗu kuma cikin wani shirin da yake akwai wata waya tana jira.
Insha Allah.
Mu ga wa muke tare da shi kuma.
Insha Allah. Sai mun fatawa ne dai ba mu samu wallahi, mun buga, mun buga, ba yiwa.
Wallahi Baba Abdu, haka za a yi ta gwadawa. Wani lokaci akwai yawan jama'a, sannan kuma wani lokaci da an sa tambaya uku huɗu akan iya tsaidawa saboda malam ya samu ya amsa don a karu gaba ɗaya. In aka ce sai an sa tambayar kowa, la'alla sai amsa ta gagara, amma a ci gaba da gwada, insha Allah za a dacewa. Na'am, to muna da wani kira. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Salamu alaikum. To barka da zuwa Africa TV. To kusan dai
Ta yi ƙasa, amma dai na ga kaman
muryan mai bugo waya ta yi ƙasa. Mai bugo waya na jina? Salamu alaikum. To wannan mai bugo waya dai waya shi ta katse. Abin da nake so in ce, Baba Abdu ya tashi miƙa saƙon gaisuwa, manya-manyan maluman tafsiri da suka shahara a Najeriya ya miƙa mu gaisuwa: Dr. Bashir Aliyu, limamin masallacin Alfurqan, Malam Mansur, shugaban cibiyar Sahaba da ke Sokoto, wanda in mai kallo ya manta ba ko ranar Alhamis da Juma'an nan duka akwai tafsiransa a Africa TV. Malam Isa Aliyu Pantami, tsohon mai yin tafsiri a garin Bauchi, yanzu kuma a garin Abuja da ke tarayyar Najeriya.
Hakika.
Allah subhanahu wata'ala ya sa dukkan su sun wayi gari lafiya. Malam Umar Isa, kafin mu sa wani kira, bari in dan Yau ko da dan kaɗan ne.
lalubo.
Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum Africa TV 3, gaskiya mun gamsu da waɗannan shirye-shirye da kuke yi. Haka zalika shirye-shiryenku suna samun karbuwa wajen al'umma maza da mata." To mun gode, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 sannan da yin aiki da abin da ake koyarwa. Har yanzu dai mun samu waya, cafko mana ita kafin mu wuce abu na gaba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina ga layin Maman Farida ta yi tutsu, sai dai ka ci gaba da lalubo muna sakonnin kafin ta sake dawowa ko kuma kafin a samu wani.
To wannan waya ta Malam E, ga wata maman ko wani baba mai cewa, "Assalamu alaikum Africa TV 3, barka da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya." To amma daga baya bayan wasiƙa an ƙara da tambayar fatawa, wanda ita kuma za mu miƙa wa Malam Abdullahi Yan Kaba ita zuwa anjima insha Allahu za a iya jin amsar ta. Mai wannan wasiƙa ce mai ɗan tsayi da yake cewa, "Assalamu alaikum Africa TV 3, Allah ya yi muku albarka."
Amin.
Amin. A kan abubuwan da kuke gabatar mana. Amin. To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Umar, har yanzu dai sai ka sake cafko mana
To masha Allahu.
waya.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malamin nan ya shigo ɗazu, yanzu gashi ya dawo, in Allah ya yarda za mu ji shi da kyau.
Dan Nasara ko? Malam Dan Nasara daga Jamhuriyar Kamaru. Muna jin ka, Malam Dan Nasara, barka da war haka, barka da zuwa Africa TV 3.
Wato idan mai bugo waya yana jin mu, ko zai iya sauraron mu ta waya kadai ya rage sautin akwatin talabijin?
عفواً، الرقم الذي طلبته خارج الخدمة.
To zai yiwu akwai matsala ta network.
Network, hakika.
Ƙwarai da gaske, amma dai ya sake lalubo mu, ba ma shi ba, duk wanda yake sha'awan bugo waya domin ya shigo wannan fili na tattaunawa da masu kallo, inda ake jin wasiƙunsu kuma ake jin saƙonsu baka da baka, banda wanda suke rubutowa.
Har yanzu dai ga sako na gaba mai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a fatan alheri ga Afirka TV3. To mun gode ƙwarai da gaske da wannan fatan alheri da ake mana. In muka yi gaba, sakonnin suna da yawa. Mai wannan tana cewa salam, ko yana cewa salam, da fatan kuna nan lafiya, ya ayyuka? Alhamdulillahi, ayyuka da godiya. Kwanan nan bana samun bin ku a TV. To yan uwa daga ƙasar Saudiya kenan wannan, kamar yadda kwannan ba ya nuna. Tabbas mutanen ƙasar Saudiya suna iya rasa mu, musamman wanda suke kallon mu ta Arab Sat, za su iya neman receiver HD. Ga wanda suke da receiver HD kuma suka rasa mu, su iya su yi sabon bincike inda za su sa frequency mu, symbol da dai sauransu, wanda hakan zai iya ba su daman su kalli Africa TV 3. Har yanzu ga sabo wasiƙa da ɗumi-ɗuminta. Mai ita ya sallama, ya yi gaisuwa kaɗai. Mai wannan kuma ya yi salamu alaikum, muna jin daɗin faɗakar da mu da kuke yi, Allah ya ba da sa'a, amin. Mun gode. Sannan alhamdulillahi na samu amsar tambaya. To alhamdulillahi, mun ji daɗi. Irin wanda suke rubuto tambaya ne a sanya wa malamai, sannan malamai su ba su amsa. So bayan jinjina ga Africa TV 3, sun kuma yaba cewa sun samu amsar tambayan su. Akwai tambayoyi da yawa da ake turowa, wasu kan samu isa ga malamai da wuri, wasu kuma ba lalle ba ne su samu shiga da wuri saboda yawan tambayoyin. Wasu kuma in sun shiga akan samu amsa su, wasu kuma akan dan jinkirta, amma dai masu tambayoyin su ci gaba da sare. Wannan mai tambaya na cewa assalamu alaikum, yanzu na fara kallon ku, ban ɗauki dogon lokaci, ban wuce kwana 10 ba. Sai kuma gashi an samu matsalar channel ɗinku baya yi. Daga ƙasar Libya ne mai wannan wasiƙa. Ba daga wannan ba ne, abin da ya kawo canjin da aka samu ne, amma insha Allahu idan aka nemi HDC ba za a iya kama mu.
Kwarai da gaske.
Malam Umar Isa, zan yi ƙoƙari in ɗan yi wasiƙa ɗaya biyu da za mu karkare wasiƙu da su domin samun damar gabatar da zanguna na gaba, kamar yadda muka masu kallo alkawari, zangon himma ba ta garago zango ne muhimmanci da bai kamata a ce an fasa shi ba ko kuma bakin zare. Wannan ya ce assalamu alaikum Africa TV 3, ina jin daɗin shirye-shiryenku, sannan ina jinjina a gare ku da kuma malaman da suke gabatar da shirye-shirye, malamai na sunna. Allah ya saka muku da alheri. Abin da kuke faɗakar da mu Allah ya biya ku. Daga Kabiru Abdullahi, wanda aka fi sani da Alkitabu Wasu na Kaduna, Najeriya. Sannan ya jinjina da musamman kuma ga filin fatawa da Afirka TV take gudanarwa.
Allah sarki.
Har yanzu dai wasiƙun masu kallon ba su tsaya nan ba. Ga wani mai cewa assalamu alaikum Africa TV 3, fatan alheri, ina wa malaman fatan alheri. Sannan kuma ya ci gaba da neman shawara, inda za mu jirkinta neman shawara shi idan an zo filin ku bani shawara ana iya saka ta. Malam Umar, ina jin bari in sa mana wasiƙa ko da ɗaya ce rak, sai mu shakata ko mu zo mu ɗora daga abin da ya sawwaka. Wannan mai wasiƙa na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Afirka TV, Allah ya ƙara ɗaukaka ki, amin. Mun gode ƙwarai da gaske. Da wannan ne muka zo ƙarshen ɗan takaitaccen fili da muka ware ma wasiƙun masu kallo, sannan kuma har mun ba su dama sun shigo baka da baka, mun ji daga bakin su ko in ce daga gare su. Da haka za mu ɗan tafi takaitaccen hutun lokaci, inda daga bisani za mu gabatar muku da zangon da yake tafe. Sai mun dawo.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na daidai sunana Muhammadu Gumari, kuma ni shugaban ƙungiya ne na Groupement des Artisans Volontaires na guragu masu kula da aikin hannunsu na kansu. To ni aiki na dai ni madubi ne, glass shi nake haudawa ga kadir da wanda ba su gani, Da su ringa gani, su ringa tafiyar da aikinsu wanda ya kamata. Daga farko dai ni na yi karatu, na je ha da college. Daga can college sai na shige na ta yi institut. To can institut ina cikin yi ne don harkar electronic ina yi, ban kare ba, shekara guda saura in kare, sai mutanen Caritas suka ce su zo in zo in kama wannan aikin. Tattayuwa in na zo na kama wannan aikin, zan daga wannan atelier aikin da ya ci gaba. Ya ce musu to na ji, zan zo, amma ban kare aiki, ban kare karatu na ba, sarwa yan hotanni, tunda sai na yi présenter mémoire. Suka ce a ba matsala, tunda shi ana zuwa in zo in yi nan ko mitan ne in koma can har in yi da karatu. Kaji wadda ni samu ni shigo ta gana. Ni ko da suka kira ni zo, mun samu waɗansu wanda suke gaba gare mu nan, sun zo sun fara aikin. To da suka fara aikin, sun dan samu dan shekara guda bata ma cike ba, sai suka dan tankarda kaɗan, sai aka tsaida su. Sai aka ce to ni in zo, tunda ni na yi dan karatu, tunda shi wannan aikin ana nufin wanda ya yi karatu ba zai ba shi wahala ba. Sai ni zo an ka koya mini, na samu wajen wata 3 haka ina koyon su. To daga baya sai akwai nasaru masu zuwa suna kawo ziyara cikin irin ONG, kuma ka san ita Caritas ONG ce masu taimakon gajiyayyu, su ma suna amsa ne kama can ƙasashen waje zakokin da nasaru suke hidda masu arziki masu hannun da su ne suke turo musu. To cikin irin wannan ana samun wani ko bai hidda arziki ba, zai ce shi zai zo ƙasa Afirka ya kawo musu nashi ilimi wanda zai iya taimako da su, su ma a samun Caritas ta taimaka ma gajiyayyu. To kashi kamar haka nan ne na zo na fara da wannan, na samu ko wata 3 haka. Sannan sai akwai wata ƙungiya ita kuma mai kula da makahi, wata kwana ana ce mata CBM,
CBM.
Christophe Blind Mission. Su suna kula da makahi. To ita ƙungiya cikin Afirka de l'Ouest, Niger ta hi karhi dan ga da kuma su ma anglophone ne mai Niger suka ba gari, sun gani Niger da akwai makahi da yawa suna wahala, sai bara-bara suke, ba su koyi aiki. Sai suka zo sun kai implantai nan, suka koya musu aiki. Da suka gani, da suka fara da makahi, suka ce kai, ashe ma akwai guragu. Suka ce ashe akwai guragu su ma wanda ba su nan ga abin ga waɗanda ba su yi karatu ba, kuma ba su da wani abu wanda za su iya yi. Suka ce to kenan ba guragu ɗaya za su taimaka ba, makahi ɗaya za su taimaka, har da guragu za su taimakawa. To ni dai ana an ka koya mini shi nan, ni iya yanka shi, nike hauda shi. Kuma ka san mun guragu, Allah ya ba mu ta hikima. In Allah ya hida maka cini, to duk wata dubara ta ga hannu da Allah ya baka shi, cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan da an gwada maka abu, nan da nan ne sai ka yi shi, amma ka yi wanda ya iya koya maka shi, shi ma ya gani. Haka ne su kawo nasarun sun koya. Waɗanda suka koya min akwai Italian, akwai Faransai, akwai mutunan Australia, kuma akwai shi ma wani na Ghana da suka kawo, shi ma na samu wajen 7 3 tare shi da daina shi na kwatanta mana kaji wadda aka. To shi kasan tubarau da yake ana fara da lambar 0 har zuwa wani na wani adadi. Akwai adadi wanda sai an yi musu operation wanda aka ce ma cataract. Yanzu kaga ilimi ya ci gaba, shi ma wannan na cataract yanzu gilashin wannan wani lupu ne mai yauni, yanzu shi ma an bar yin shi. Yanzu kama masu fashin ido in sun kai operation, akwai wani abu da ake ce ma implant da suke sa cikin ido, wani wata kwalba ce ita ma ana sa ta cikin ido, kama tana shiga kama wurin madubin. To yanzu sai ɗoro yanzu ba yi wannan madubin mai yauni, tunda madubin mai yauni ya yi kusa desan gram. Desan gram aka ce ka azaga ido, ka gani aiki ne duka zai bar maka abin nan. To akwai wanta wanda da 0 a 2, waɗansu zaka gani suna da matsala ko na karatu hakan ga ko na su sa su yi na yawo. To takaitacce na kace maka Ciwon kama muna iya ɗauka shi kama kashi biyu. Akwai wanda nasaru suka ce ma myopia, akwai wanda presbyte, shine na ganin kusa. Yanzu kama wanda bai ganin ƙananan rubutu, to shine aka ce ma wannan presbyte. To wancan myopia ko kuma wanda bai ganin nesa ne, ko da dai shi ma wancan wanda wani wuri saka ganin wanda bai ganin nesa shina iya sa kama 0.50 hakan ga ko 0.75 kama an hakan ga. Bai su ba su da yawa. Mai masu wanda suke da yawa, wanda suke da matsala na karatu, kama lamba ta ƙanana wanda ka karanta ya wala su sai shi wannan matsala tana farawa da shekara 40 hakan ga zuwa wajen 50 ko 60. In ta yi kusan 60, wannan shi ne ake tashi a yi maka operation.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
To masu kallon mu, da fatan wato a gani ya kori ji dangane da wannan wato bawan Allah da muka wato nuno muku cewa himma ba ta ga rago. Saboda haka mutuwar zuciya ita take kai ga har mai lafiya wato ya rataya bukatunsa ga kafaɗin al'umma, ganin cewa wato ya ɗauki kokon bara zuwa wato tara hannu na abashi ba tare da ya yi tunanin neman na kansa ba a kowace hanya, ta hanyar neman ilimi musamman. Saboda haka wannan al'amari yana da matuƙar burgewa, yana da kuma wato abin sha'awa a tattare da shi, a ce ga miskini ko musaki kamar yadda ake faɗa.
Ko mutane yan uwa masu buƙata ta musamman, amma hakan buƙatar ta musamman bata sa sun kasa yin wani abun.
Huɓɓasa.
Sannan abun mamaki shi kamar wannan taimakon al'umma ne mai yawa, yana yanka gilas na ido. Kai kanka mai kafa mai kafa biyu da komai, ka dawo neman wata buƙatar taka misali a wajen shi.
Mai ka dawo ƙarƙashinsa, kaga agajinsa ƙwarai da gaske.
So idan da kowa al'umma zai yi ƙoƙarin ba da tashi gudunmawa, sai ka ga rayuwar mutane ta tafi yanda ake so.
Ta kyautata ƙwarai da gaske.
To Malam Umar, ina jin abinmu na gaba da za mu yi shine zangon bakin zare, amma kafin nan sai mun shakata da waƙar ilimin mata na da fa'ida, ƙara mu dage.
Ta
Idan muka ji ta kana sai mu shiga zangon zumu zumu.
To masha Allahu, sai mu kasance da Alkantama.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Ilimin mata na da fa'ida, gara mu farka.
Ilimin mata na da fa'ida, gara mu farka. Ilimin mata na da fa'ida, gara mu farka.
Ya alimu gwani wanda babu tamka ta yi, ba miji yake ba tun da babu mata ta yi, mai gusar da jahala ya ba da kyauta ta yi, shi ka kora duhun hallaka shiriyarsa ta haska.
Lallai. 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 Ilimin mata na da fa'ida, gara mu.
To yawa masu kallo, barkamu da zuwa zangon mu na bakin zare, zangon da kullum yake tattaunawa akan wasu matsaloli da suke da muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki. Zangon bakin zare dai ɗoriya ne akan zangon bakin zaren da ya gabata a wayancan mako na baya, inda muka tattauna da malam akan abin da ya shafi a mahimmancin ilimi. Malam ya yi jawabi akan mahimmancin ilimi a wajen kowane ɗan adam. Kana daga bisani muka zo muka fara mahimmancin ilimi ga ya mace da kuma illar barin ya mace da jahilci. Yau ma dai kaman yadda aka saba za mu ɗora akan wannan maudu'i tare da malaminmu Sheikh Abdullahi Muhammad Yankaba. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Hayyakumullah.
Malam Umaraini.
Malam, barka da shigowa. Na'am malam. Haka. To wala a ƙarshen zaman mu da muka tattauna akan abin da ya shafi wannan muhimmanci na ba ya mace ilimi, malam ya ambata mana abubuwa da dama. A ciki malam ka faɗa mana cewa akwai wasu hukunce-hukunce na shari'a da mace take banta da su ba tare da namiji ba, kamar jinin haila, jinin aihuwa, yin idda na in an rasu ko an yi saki, da ma dai wasu hukunce da hukunce da takaba.
Haka ba za ka ci.
Takaba.
To malam,
Yawwa.
yin takaba.
Eh.
To malam, da ba wasu hukunce-hukunce dai da mace suka jibanta, wanda ka ce mana hakan kadai ya isa ya sa a ce mace ta zage dantse wajen neman ilimi na sanin yadda za ta gudanar da waɗannan hukunce-hukunce.
Na san ba za a rasa wani ƙarin bayani daga malam ba, sai kuma mu duba dangane da karatun zamani. Malam, me ya kamata a ce mace ta karanta na ilimi da ake karantawa na rayuwa da na sana'a da dai sauransu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda Malam Umar kake bayani, babu shakka ilimin mace umuman muhimmancinsa ya isa, kuma za mu ga addinin Musulunci a fagen karatu da kuma wato gwagwarmayar rayuwa da neman makoma mai kyau, wato bai bambance ba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Saboda haka harkar ilimi wannan musabaka ake. Dan in ka duba Alƙur'anin Allah kaf, wato ba a baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya roƙi Allah daɗi akan komai ba sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Ba a ce nemi dukiya ba, ba a ce nemi 'ya'ya, ba a ce nemi matsayi ba, ba a ce, amma ilimi umarni aka bashi.
Allahu akbar.
To kaga wannan yana nuna mana mizar ilimi.
Gaskiya.
Saboda kamar da muka yi bayani, in aka dubi hukunce-hukuncen da mace take banta da su, kusan yafi namiji, kamar yadda aka ba da misalai. Kuma kamar da ka ambaci misalin ta kaba ƙwaya ɗaya kurum, irin bankaura da kwabar da ake yi wajen ta kaba, wato ka rantse da Allah har yanzu irin rayuwar maguzancin nan ta jahiliyatul ula ake yi. Za ka ga an mai da mace kamar dodo, sai an sa ta a takaba da wani irin karatu na mai kwanciyar tsakar ɗaki, mai abu ɗaya Allah ne, mai abu biyu sama da ƙasa, mai abu uku murhun tsakar gida, su karatun kwanan gidan ɗan Kabiru, su yadda mace za ta riƙa tafiya da sanda da buta, ba wanka sai juma'a juma'a, abubuwa dai ga su nan wato na jahilci da maguzanci. To kaga duk wannan yana buƙatar ilimi. Kuma kamar yadda na faɗa dunkule, al'ummu madrasa, uwa ita ce makaranta farko da kowa zai gurfana.
Ƙwarai da gaske.
To idan bai ta yi karatu, faqidu shay ila yu'ti.
Hakika.
Saboda haka wannan janibin dama musallam ne in an duba, wajibi ne macen da take so ta samu rayuwa mai kyau, ta haifo wa duniya 'ya'ya masu inganci, ba 'ya'yan inna ba, ya zama ta yi karatu. Saboda kashi 70-80 na rayuwar 'ya'ya tun daga haihuwa har ya zuwa kusan shekara 10 suna tare da wasu, ko wacce take mai renansu misali.
Hakika.
To in ba ta da ilimi, haka duhu ne zai bugi duhu a haifi baki kiran. To dangane da janibin ilimin rayuwa kuwa, shi ɗin ma dai wannan akwai buƙatar mace ta tashi ta yi karatu ainihin, saboda akwai ɓangarorin da mace ya kamata ta jibince su, kamar yadda akwai ɓangarorin da namiji ne ya kamata ya jagorance su. To haka yanzu misali abin da ya shafi likitanci na ɓangaren mata da yara, kaga ko shakka babu mace kamata ta jibinci wannan. Mace kamata a ce ta duba mace 'yar uwarta. In ya kama ma misali abin ya shafi tsiraici wajen haihuwa, kaga in mace ce 'yar uwarta da sauƙi.
Gaskiya ne.
Amma abin yana da nauyi ainin a ce mace bare wani namiji ajinabi ya zo shi zai buɗe al'aurarta, shi zai sa hannu a gabanta, shi zai karɓi haihuwa, wanda da yawa misalai da yawa an sha samun barna, shaidan ya shiga ya aika aika duk da lokacin haihuwa ne. Akwai kisa-kisai da daman gaske wanda likitoci maza wato shaidan ya ingiza su sun yi aika-aika da sunan duba mata. Duk da ba ana cewa duka likitoci haka suke ba, amma dai wani abu ne tabbatacce. Idan da mace ce ko za ta duba mace, aƙalla kaga akwai aminci ta wannan ɓangaren. Kuma kaga a musulunci Wato malamai sun ce ko mace ce in dai ba musulma ba ce bai kamata ta ga tsiraicin mace musulma ba, saboda da Ubangiji yake bayanin waɗanda ya halatta su ga kwalliyar mace, da ya zo ya ce auni sa'ihinna a cikin Suratun Nur. Malamai sun ce nisa'uhunna ana nufin nisa al-muslimat, mata musulmi, saboda macen da ba musulma ba babu aminci, imaninta watakila bai kai ya kiyata, za ta iya zuwa ta tallata abin da ta gani ko ta je ta tsegunta wa wani namijin wance ga yadda take da sauransu da sauransu. To amma alal larurati sai ga wani lokacin ba a samu mace musulma da za ta duba mace ba, ba a samu mace hatta wacce ba musulma ba 'yar jinsin ta mace, ba a samu namiji musulmi da zai amfani da imaninsa watakila ya hana shi aika-aika ba. A ƙarshe sai ga musulma ta gurfana gaban likita namiji wanda ba musulmi ba.
Subhanallah.
Kamar yadda wani limamin Kirista a wata jiha a Najeriya yake cewa shi yana mamakin matan musulmi. Ya ce sai su zo suna tarfe jikinsu wai su masu kulle ka, zai ce kuma su zo asibiti mu baje su yadda muke so.
Subhanallah.
To kaga wato wannan Saboda haka akwai buƙatar 'ya'ya mata su yi wannan karatun.
ƙalubale ne malam ba Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa, karatun 'ya mace na boko ba laifi ba ne.
Alhamdulillah.
Abin da yake laifi shine wato maimakon ta ɗebo madarar karatun ta je ta ɗebo miyagun al'adu da miyagun ɗabi'u shine laifi.
Amma in za a kiyaye wa'annan.
Yawwa, ai alhikmatu dhalatul mu'min.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ko da a wajen wanda ba musulmi ba ne za a iya yin karatu a ɗauko hikima da ilimin da ke tare da shi, ɗabi'unsa kuma wanda ba na musulunci marasa kyau a bar masa kayansa.
Gaskiya.
Ai kaga da yawa magabatanmu sun je Turai sun yi karatu, amma abin sha'awa za ga ko a aji a Turai a Ingila suna sanye da babbar riga da shakwara da rawani a cikin aji. Misali wata rana marigayi Sardaunan Sokoto, Allah ji kansa, ya je zai ci abinci a Ingila, an kawo masa wuka da cokali mai yatsu, sai ya ajiye su gefe ɗaya, ya ce a kawo masa ruwa, ya wanke hannunsa tas, sai ya tsoma, ya wanke 10 ya tsoma 5. Sai bature ya tsaya yana kallon sa ya ce
To shi wannan
ya ce abin mamaki, ga cokali ga abin nan. Ya ce wannan cokalin ka san baki nawa ya shiga? Ka san bakunan da ya shiga ko da ka wanke? Ya ce kaga ko wannan, ya ce is for me alone, nawa ne ni kaɗai, ba ya shiga bakin kowa sai nawa.
Allahu akbar.
To kaga wato sun karɓi ilimin amma kuma sun riƙe ɗabi'unsu da halayensu na gari. To amma matsalar yanzu da mutum ya ɗan fara shiga ilimin boko ko ya je Turai, musamman mata,
wato da su ƙarya da su ƙyale a ɗora,
sai ka neme su ka rasa.
Sun zagonye sun rushe.
Shikenan, kamar gudan sukari ne in ka sa shi a nan ya zubu zawabanil milh fil ma. To abin da ya kamata dai, su iyaye su karfafi 'ya'yansu wajen yin karatu, musamman wanda ya dace da su.
Na'am malam.
Su kuma hukumomi da jagororin ilimi su tabbatar da kare martaba da mutunci na 'ya mace da kuma ba ta kariyar da ya kamata.
Malam, wani lokaci a cikin al'ummar mu ta Malam Bahaushe wani yana tunanin cewa irin waɗannan karatuka da kake faɗa masu tsada da za su amfanar da al'ummar mu karatu ne da sai an kashe kuɗi. Zan riƙa narka kusan naira miliyan 1 ina biya ma yarinya, amma da ya ƙarshe gidan wani za ta je. Tunanin shine kenan ni ban ƙaru da komai a hannuna ba. Wasu lokutan akwai waɗannan tunanin.
Ai wato dama ka ɗauka wani bare ma idan ka ɗauki nauyinsa ya karatu da kyakkyawan niyya, ai sadaka jariya ce.
Kwarai da gaske.
Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da mutum zai ci moriyarsa ko bayan ransa, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da aka yada wanda ake amfani da shi. To wanda ya ɗauki nauyin mutum ya je ilimi, duk amfanin da wannan ilimin yayi kamar yana da kamar shi ne yayi. Domin man jahaza ghaziyan faqad ghaza, kamar da hadisi ya nuna, duk wanda ya ɗauki nauyin mai jihadi ya kula da iyalinsa kamar shi ne ya je yayi. To haka duk wanda ya ɗauki mutum nauyinsa ya je karatu, ko nasa ne ko ba nasa ba ne, kamar shi ne yayi. Kuma ballantana yarka ta cikinka misali, ko wata yar uwarka, ko ba daɗe ko ba jima dai za ta amfane ka, kuma za ta amfani al'umma.
Al'ummar da take rayuwa a ciki.
Kuma kar mu manta da hadisi da albishir ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi cewar duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata biyu ko fiye da haka, ya tarbiyya su, ya ilmantar da su, ya aurar da su, za su zama mai masa hijabi daga jahannama ranar lahira.
Alhamdulillah.
To don haka dai kaga ba a yi a banza ba.
Gaskiya ne. To malam, su yan uwa mata akwai kamar shawarwari ne na su duba yanzu ka ba da wani abin da yake ciwon al'umma to a ƙwarya a nan, in sun tashi shiga karatun mafi yawa a riƙa duba irin wayannan abubuwan ne, ina ne muke da matsala a shiga, ko kawai dai irin nema dai bari in je ko PH Hausa ne abu, ko irin wance tana university tana wanka ta fita, to ni ma bari in shiga university nan, ko da rataye jaka ne in riƙo littattafai na haka a gani. Malam, akwai matsaloli.
Wannan kuma matsalar tana da asali da jagoranci, abin da suke kira guidance and counseling. Ya zama wato an yi wa yaro jagora wani tun daga gida, ai za a fahimci ina ya fi karkata, ina Allah ya masa baiwa aksar. Wani za ga ɓangaren ƙere-ƙere, wani ɓangaren lissafi, wani ɓangaren kaza. To idan iyayensa masu lura ne tun daga nan, za su ɗaukar masa layi. Sannan kuma idan ya zo makaranta, akwai ɓangaren jagoranci da nusarwa. Su ma ya kamata su riƙa baiwa ɗaliban. Yanzu misali, lokacin da nake sakandare a Rumfa College a Kano, na sa akwai ɓangaren da yake na wannan jagoranci. Tun daga nan za a ware ga ɗaliban science, ga ɗaliban commerce, ga ɗaliban arts, ga ɗaliban kaza kaza kaza. To tun daga nan kaga an yi wa mutum jagora. Muhimmi dai al-ikhlas, a tsarkake niyya. Za a ilimi domin Allah, sannan dan a amfanar da al'umma. Khairun nasi anfa'uhum, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin mutane shine wanda ya fi amfanar da su. Don haka mutum ya dubi abin da wato ya fi ƙwarewa, domin shi karatu yana da alaƙa da sha'awa ko ragba. Wani lokaci idan an sa ka karanci abin da baka da sha'awa, ba lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. To amma idan mutum yana da sha'awa kuma yana da ƙwarewa a ɓangaren, sai ga ya abubuwa masu ban mamaki da ban sha'awa. Misali, kamar wani da na ji ana ba da labarinsa, wani mutumin Sokoto ne ko Kebbi, tun yana ɗan ƙarami yake da wannan harkar ta zane-zane da abin nan.
Jelani Aliyu.
Yawwa, yanzu an ce shine chief designer, babban mai zana motocin da ake kerawa a General Motors na America, wanda an ce babu kamar sa a can.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan abin ya ɗauko tun daga asali. Yawwa.
Na nan kenan malam da iyaye su lura da yarsu mai tafi sha'awa su dora ta akai.
Wataƙila haga Malam Umar ko tun yana firamare ko sakandare, wataƙila zai ɗauko bututu ya ce yana maganar shi ɗan jarida ne kaza kaza,
da abun yana karanta labari
a makaranta. To haga yanzu misali haga ya zarci. To haka in an sami irin wannan zai taimaka kuma zai ba da haske da jagora, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne. Sabulu. Gaskiya ne malam. A nan Ya yi jawabi mai muhimmanci wajen cewa idan mutane suka yi sakaci da ilimin duniya, musamman abin da ya shafi lafiya da malam ya buga misali da ita, daga ƙarshe zai zamanto matayenmu na musulmi.
Ai ba ba afuwan, ba iya lafiya ba.
Eh, misali abin da aka ba da misali da ita nake faɗa ita.
Misali na bayar. Yawwa. Kaga abin da ya shafi karantar da misali 'yan yara tun daga makarantun reno da firamare, duk ya kamata a ce mata ne suka fi
Yara ƙanana irin nursery.
Gaskiya ne.
yawa a wannan ɓangaren.
Na'am.
Domin ko a gida haga mata ne suke wannan,
kula da tarbiyyar yara da reno da sauransu.
Amma in an zo sakandare babba, yara sun balaga lokacin suna jin sun fara samun 'yanci, sun fara irin takadarancin nan.
To a haɗa su da maza 'yan bana bakwai.
Yawwa, nan kuma sai a haɗa su da mala'ikun yara.
Yau.
To
Na'am.
wannan haka dai.
Na misalan suna da a kowane waje in ka ɗauka akwai amfanin shigansu.
ƙwarai kuwa. Amma ai ba iya wannan ba. Yanzu misali ka kwanan nan nake ganin abun sha'awa a wannan daular nan ta kusa da Malaysia, sunanta wannan Brunei.
Indonesia ko kuma wace nan?
Brunei.
Brunei.
Ga mata nan, wata kaftin Dr. Wacece da mataimakanta guda biyu su suka tuko jirgi da fasinja 300 da wani abu suka kawo maka.
Masu tuka jirgin sama. Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Ga ta nan da kayanta da hijabinta, haka mataimakanta. An ɗauke su a cikin kabin ɗin jirgin. Gashi sanda yake tashi, gashi ga to kaga a nan abin da namiji zai iya mace za ta iya.
Ƙwarai.
To amma sai dai akwai yadda Allah ya tsara kuma.
Na'am.
Yawwa, kada mace ta shantake ta zama ta ce za ta yi gogayya da maza a kowane ɓangare. Da yanayin jikin da yanayin hankalin da yanayin ƙarfin ba ɗaya ba ne da na maza. Allah ya bambanta.
Hakika.
To amma dai idan mace ta tsinci kanta a fage, to za ta iya yi, amma kuma ta kare mutunci da martaba.
Hakika.
Tunda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sun ba da misalai har wajen yaƙi da mata ake zuwa. Sai dai su aikinsu galibi wato hidima ga mayaƙa, dafa musu abinci, ba su taimakon gaggawa waɗanda suka ji rauni da sauransu da sauransu.
Na'am.
Amma akwai yanayin da yake rincaɓewa ka ga mace ta zabura ta shiga fagen daga, kamar yaƙin Uhudu da abin da ya faru ya faru na ɓaraka, har aka yi kora aka kawo har wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Kaga gwaggon Annabi na Safiya, yadda ka san zaki haka ta zabura, wani yana gudu ta samu wani musulmi ta hankaɗe ta karɓe makamin hannunsa ta danna cikin fili.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba ɗanta Zubairu yana ki haƙuri ki koma, ta ce gafara ka bani waje, ni yau ba uwarka ba ce, tun da dai kuka gudu kuka bar manzon Allah sallallahu alaihi
Allahu akbar.
To akwai irin wannan yanayin da in ta kama
Mace za ta yi gobe.
Yawa, to amma dai kamar da musulunci ya nuna kowa da irin fage, ai kaga musulunci ya kalli hankali da ƙwarewa da sauransu, sai dan ƙaragamar mace gida a hannun mata.
Da juriya kanta.
Hakika.
Abubuwa na gwagwarmaya kuma na waje da kundumbala da ɗauki ba daɗi da artabu, alkarru walfarru, wannan kuma
Aka miƙa wa maza.
Yawa.
Na'am. To bala kusa da yake lokacin da na ga Malam Umar kuma yana ta sanya tambaya.
Ai kusan malam ya taɓa ko ina.
Gaskiya ne, lokacin da ta ja. A taƙaice malam dai a nan mata su riƙe cikin jawabin na farko, su riƙe batun cewa akwai abin da ake rigegeniya akai, musamman neman ilimi. Ba wai wasu halittu ba ne da za a bar su a baya ko kuma sun ba su a baya su shiru, a su tashi su nema, kasantuwan hukunce hukuncensa addini suna da yawa a ɓangaren rayuwa, ana buƙatuwa da su. To kusan malam abin da ya sauka kenan a wannan zaman namu na yau, in sai in wani zama idan Allah ya kai mu. Yan uwa masu kallo, za mu shakata da abin da ya sawwaka domin gaba ɗaya lokacin da aka ɗibi mu shirin ya kusan karewa. Ana ma dai nuna min cewa Sai dai a haƙura a rufe shirin daga nan gabaki ɗaya. To amma duk da haka za mu samu damar taya maika saƙon taya murna ga Malama Juwairiya, ɗaya daga cikin malaman da suke gabatar da shirye-shirye a wannan TV, na karuwa ta samu ta haihuwa. Allah ya albarkaci abin da ta samu, Allah ya tsayyaba shi, sannan kuma Allah ya sa ya zurfafa a kowane fanni na ilimi. Malama Juwairiya ta ba da gudunmawa a wannan tasha mai albarka, sannan tana kan ba da gudunmawa. Akwai shiri na musamman da suke gabatarwa kai tsaye duk Talata, sannan a mafi yawan shirye-shiryen Afirka a Yau ta kasance bako shiri inda take samun wajen minti 10 haka tana nasiha ga yan uwa mata. Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ɗayyaba abin da ta haifa, Allah ya sa ya zama karuwa ne ga yan uwa musulmai. Kwata-kwata da wannan zan gode ma bakon namu Sheikh Abdullahi Muhammad Yankaba da dukkanin bakin da suka kasance da mu a cikin shirin, Dr. Gaddafi da kuma Dr. Muttaka a cikin shirin Abidoka. Sannan kuma gode ma abokanan aiki Malam Khalil da Malam Ahmad Ismail da suke ɗaukan hoto, Shari'a don Arzika da shi da Ammar Muhammad Suleiman da suke kula da ɗakin watsa shiri, Farid Muhammad da ke kan na'urar sauti, Muhammad Adil da ke bada umarni a cikin shirin. Kafin in yi sallama da ku gaba ɗaya, zan ce ku kasance da Malama Zainab a cikin shirin ta na mace 'yar gatar shari'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Matuƙar kin kiyaye dokokin shari'a gurin tara wannan dukiyar taki, hukuncin ku ɗaya, yanda za ki nema ki saye da sayarwa, shi ma shari'a ta bashi wannan dama. Ke ɗin bambancin ki da shi kawai shine dole ki bi ƙa'idojin da suka keɓanta da ke a matsayin ki na 'ya mace gurin tara wannan dukiyar. Kada dan shari'a ta ce ta baki dama ki tara dukiya, ki zo kina kafaɗa da kafaɗa da namiji wurin shiga cunkoso da sunan wai ke mace ce mai saye da sayarwa, ko ki dinga taka dokokin shari'a na rashin hijabi da sauran abubuwa wanda za su zo a cikin shiri na gaba. Kar ki yi wannan abun. Matuƙar kin kare dokokin shi, yanda zaki zai mallaka, ke ma haka zaki mallaka. Kina da damar da zaki saya, kina da damar da zaki sayar, kina da damar da zaki mallaka, kina da damar da zaki mallakar, kina da damar da zaki bada amana, zaki rubuta wasiya, zaki bada haya, zaki dukkanin wasu abubuwa da suka shafi hukunce-hukunce na dukiya da shari'ar musulunci ta yi. Ashe addini bai tauye miki haƙƙinki ba a wannan ɓangare. Sannan abin da ya shafi 'yanci na auratayya, asali a shari'ance namiji ne zai ga mace ya furta cewa yana son ta ko ya nemi aurenta a gurin magabatanta. Amma fa shari'a bata ce ya mace idan ta ga namiji ta ji ta natsu da tarbiyyar shi da addinin shi za ta iya zama da shi a matsayin miji ba, ta yi ba shiru da bakinta. Kina da damar da za ki bijirar da ra'ayinki a gurin namiji ta hanyar da ta dace da ƙimarki da darajarki. Kar ki zubar da ƙimarki, kar ki zubar da darajarki. Ba haramun bane ba addini don kin furta wa namiji kalmar soyayya ko neman auren shi. Hakan ya faru tun farkon musulunci. Ummuna Khadija radiyallahu anha ita ta fara bijirar da maganar aure ga manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakanan hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari inda Anas dan Malik radiyallahu anhu yake ba ma wa 'yar shi labarin cewa wata mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana bijiran mishi da kanta cewa ya Rasulullah, alaka bi haja, shin kana da buƙatar aure na? Ashe kenan kun ga ba laifi bane ba dan kin zo kin nemi a buƙatar aure a gurin namiji ta hanyar da ta dace da ƙimarki da darajarki. Sai 'yar Anas radiyallahu anhu take cewa wannan kamar tana da ƙarancin kunya, tana ganin abu ne mai girma, ya za a ce ya mace ita ce za ta zo ta ce tana neman soyayya ko aure a gurin namiji, farko ba shi ya fara neman aurenta ba. Sai Anas ya ce mata hiya khairun minki, ta fi ki alkhairi, domin me? Ta nemi auren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗora akan wannan hadisi za mu ga cewa ashe tun farko babu haramci, sai dai ya kamata duk wadda za ta aikata abu irin wannan ta duba yanayi da dacewar wanda za ta yi mawa wannan maganar.
Ya fahimtar shi take da addini, sannan ya ɗabi'un shi suke, saboda kar hakan ya iya zamowa matsala a gare ta. Amma dai a karan farko babu haramci a haka a cikin addini. Shari'a bata tauye miki haƙƙi na in kin ga kina so ki furta ba. Sannan shari'a ma bata tauye miki haƙƙin cewa idan an zo ana son ki kuma a yi miki dole ba. Kina da damar da zaki amsa, kina da damar da zaki ki amsawa ta hanyar da ta kamata ta kuma dace da mutunci da girmamawa. Domin hadisai sun tabbata wanda suke ƙarrara hukuncin cewa ana buƙatar a tambayi ra'ayin mace kafin a aurar da ita ga wanda ya zo neman aurenta. Sawa'un wannan macen budurwa ce ko kuma bazawara ce. Babu wani nassi a shari'a wanda ya nuna cewa za a yi wa 'ya mace auren dole ko auren fin ƙarfi ba tare da tana so ba ko ba tare da an tambayi ra'ayinta ba. Sannan bayan an yi auren, 'yar uwata, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya riƙon igiyar aure a hannun namiji, sai kuma ba a rufe miki ƙofar cewa matuƙar kin ga wannan zaman akwai zalunci, akwai ɗaukan haƙƙinki, akwai rashin sauke miki nauye-nauyenki da shari'a ta baki ba. Ba a ce ki zauna cikin zalunci da ƙunci ba. Addini sai miki adalci, ya baki damar za ki iya neman rabuwa da kanki. Ba a ce ki zauna a dinga ɗaukan haƙƙinki ko a mayar da ke kamar baiwa ba. Kina da dama. Addini ba burin shi ba ne bai tozarta ki, ba burin shi ba ne bai zalunce ki. Addini da ya ba da igiyar aure a hannun ɗa namiji bai bayar da ita wai da niyyar cewa za a mulke ki ba ne ba, ko an fi ƙarfin ki ba ne ba, ko an dankwafar da ke ba ne ba. Illa dai maslahar namiji ya zamo shine yake riƙe da igiyar aure ita ce tafi sama da a ce ke kike riƙe da ita. Amma kuma fa duk da haka sai ba a ce ki zauna ba za a baki dama duk abin da kike ciki dole ki zauna a haka ba. Kina da damar neman hul'i. Matuƙar zaman da kike ciki na ƙunci ne, matuƙar zaman da kike ciki na zalunci ne, matuƙar zaman da kike ciki ba za ki iya sauke nauyin da shari'a ta ɗora miki ba na wannan miji, kina da damar da za ki nemi rabuwa. Shari'a ba so take ta bautar da ke ba, ba so take ta wofintar da sha'aninki ba. Ta baki dukkanin dama, duk abin da kika ga ya kauce miki an ba ma wa namiji wannan dama a hannun shi, to hakan shine yafi dacewa da ke. Kuma batun neman saki ko batun hul'i ya samo asali ne tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda matar sahabin nan Thabit bin Qais radiyallahu an ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kawo kukanta, inda take ce mishi, ya Rasulallah, mijina Thabit bin Qais ba na tuhumar shi a addinin shi ko a halayen shi, ma'ana nagartar halin shi, walakinni akrahu al-kufra fil Islam, sai dai ni ina jin tsoron kafirci a cikin musulunci. Ma'ana ita tana gudun cewa kada kasance tan ga ta musulma amma kuma ta kasa sauke nauyin shi wanda shari'a ta dora mata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce mata dan me ba, bai ce a'a ki koma ki ce ki ci gaba da zama a ƙarƙashin hakan ba ko da za ki halaka. Sai ya ce mata, shin za ki dawo mishi da sadakin shi? Kai tsaye sai ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sabit, to karɓi sadakinka ka kuma ba saki ta saki guda ɗaya. Kin ga ashe shari'a bata ta dankwafe ki ko ta hana miki yancin zaɓe ko yancin ra'ayin zama ba. Duk abin da zai faru a ƙarƙashin auratayya kina da dama, yanda namiji yake ganin yana da damar da zai samu nutsuwa da abin da yake da ra'ayin ya zauna da shi, ke ma kina da wannan damar. Wannan abin da ya shafi matsalar kafin aure kenan ko kuma ra'ayin zaman aure. Sannan a shi kan shi haƙoƙin auren, duk abin da namiji yake da shi na haƙƙi a kanki na kyautatawa na mutuntawa, to ke ma kina da wannan haƙƙin. Aya tana faɗi, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Dukkan haƙoƙi na auratayya suna mushtaraka ne tsakanin
Alo alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.